Wa alihi wa sahbihi wa man bi ihsanin wala wa ba'du. Amin. Za mu tashi karatunmu yau shafi 100, shafi 45. To, masha Allah. 40 da to eh ya gani. Amin. 48. Wa mahallu tanaqudi bain hadha al-munafiq wa muqallidihi huwa anna Ibn Taymiyyah taj'al al-ibrata bi hubbi Nu'ayman lillah, بينما مقلده يقول الإبرة بحب الله للعبد فقط. Mahallin tufka da warwar tsakanin hamil rayatin nifaqi da almajirinsa a matsalar san Allah da manzan Allah ga Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu wa annabihi, cewa shi Ibnu Taymiyya ya ce izana cikin san Nu'aymanu ne ga Allah, shi kuma me taƙalludi da shi zai ke cewa ibrar tana cikin san Allah ne gaba zai kai daban-daban. La bi hubbil abdi lillah, ba san bawa ga Allah ba. Wa kullu munafiqina an yatanaqadu, babu abin mamaki dan an samu tufka da warwara cikin maganar munafikai. Nas'alullah salama, Allah ka kuɓutar da mu. Khamisan, warwara ta biyar, min azimi baladati hadha al-muqallid al-murakkab qawluhu, na daga cikin girman duhun kan almajirin dan Taymiyya faɗin sa al'amru salisu laysa gharadu shaykh garadu Shaykh al-islam huna bayanu anna al-hubba aw al-bughd yantaqisu. A kaza ne lamba na ce qawluhu la yantaqisu ne ma asa lam alif lamalu, faɗin sa la yantaqisu khada'un, kuskure ne a larabci, daidan sa la yantaqisa ne min qadar shakhsi. Faɗin sa a gyatta asa lam alif a nan cewa to so ko ƙauna ba su tawaye kimar mutum. Wa lam yadri al-balidu ma'ani bi dhikri dhalal Ibn Taymiyyah hada, daƙiƙin bai fahimci me ake nufi da batan malamin nasa ba. Mazalika yahsibu anna bi maqdurihi ar-radd alayya, ko gane maganar bai ba, ma yana zaton zai iya raddinta, baka fahimci abu kai raddi. Fa inna alladhi yahwihi kalam Ibn Taymiyyah hadha walladhi arfuduhu wa arudduhu alayhi wadihun. Maganufar maganar da Ibn Taymiyyah ta kunsa kuma abin da shine wanda ni nake bore kansa, nake rafdinsa, nake raddinsa a bayyane ki wa wutar ruji thaqafatu sabbil imami wa bughdihi, shine sauƙaƙe tunani ya zama sassauƙa a tunanin mutane, zagin Sayyidi Ali ya zama sassauƙa a tunanin mutane, kin Sayyidi Ali, iktida'an bi kathir min as-sahabati wat tabi'in, saboda su koyi da waɗancan da aka ce mafi yawa suna yi, su kuma manya ne, kuma mutane galiban akan yi koyi da su. To rigimar kenan, yana son ya huwace wannan miyagun ayyuka a tunanin mutane ta fuskar nuna musu manya na yi koyi. Thumma raddu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu wanda nake ja da shi kai, mai wa da annabi martani sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama fi qawlihi, a faɗin sa la yuhibbu aliyan illa mu'minun wala yubghiduhu illa munafiqun. Babu mai kin Ali sai mumini, babu mai san Ali sai mumini, babu mai kin Ali sai munafiki. An yi tarihinsa shafi 36, duk da kuma wasu guraren kwamfutar tana sabawa, an gama takarijin kuma sai ta saba shafukan, sai a ga shafin ya dan saba, amma an duba inda duk ta saba din da shafi ɗaya ko biyu za a ga abin. Ina jin ban san ba ko daga kwamfutar ne ko kuma daga masu aikin ne, ma kafa kwamitin bincike. Faƙalar munafiku, sai malamin nasa wanda ba ni na kira shi munafiki ba, annabi ne.
Duk wanda yayyasa ga Sayyidi Ali ta bayyana, annabi ya ce munafiki sunansa. Allahumma amin. Wa huwa tarwiji thaqafati hubbi al-imami. Kalla fa inna kathira min as-sahaba wat tabi'ina yasubbuna wa yubghiduna wa yuqatilunahu. Annabi ya ce ba mai son sa sai mumini, ba mai kinsa sai munafiki. Shi ko ya ce ko kaɗan. Mafi yawan sahabban ka zagin sa suke, tabi'an da suka zo bayan su zagin sa suke, kinsa suke. Kenan wato annabi ya faɗi ba gaskiya ba. Wa ragma wurud hadha al-hadith fi sahih Muslim wa ghairihi, tare da hadisin fa gashi a mafi girman littafi mai daraja ta biyu ya zo. Qala anhu hadha an-nas fi minhaj bid'ati, wannan bai ceci hadisin ba. Banasiban ya ce a cikin juz'i na 7 shafi na 83, fa inna hadha min afrad Muslim, riwayar Muslim ce shi kadai. Ba za mu ji tsoro ba, ba za mu daina ba, kinsa ba za mu daina ba. Muslim ne kawai ya ruwaito cewa kin Ali munafunci ne, Muslim ne kawai ya ruwaito. In ana son mu daina, kowa ya ruwaito tukun. In ana son su daina sai kowa ya ruwaito. A Muslim kadai bai isa sa su daina kin Ali ba. Min afradi Muslim, abu ne da Muslim ya ɗayantaka da shi. Iyi agun zagin yayan annabi kuma Muslim kadai ya isa. Shine kullun karatun da ake. Can da Muslim ya ruwaito yayan annabi kaza, suka ce Muslim ne, Muslim da kansa ne ya ruwaito. Nan kuma da ya ruwaito a girmama kanin annabi suka ce ya Muslim ne kawai. A can aka ce Muslim ne ba, nan kuma aka ce Muslim ne kawai. La haula wala quwwata illa billah. Summa istamara qailan, ya ci gaba da cewa wa huwa min riwayati Adi ibn Thabit, hadisin ma riwayar Adi dan Sabitu ne, daga Zurr dan Hubaishu, daga Ali. Wal Bukhari arada an hadha al hadith, Bukhari ya kauda kai, bai ruwace wannan hadisi ba. Bi khilafi hadith al ansar, sabanin hadisin lansaru, fa inna mimma ittafaqa alayhi ahlul hadisi kulluhum. Hadisin ansaru cewa za ku haɗu da ni ku yi haƙuri, za mu haɗu kan tafki, dukkan malaman hadisi sun haɗu kai. Al-Bukhari wa gairuhu, da Bukhari da wannan sa, da haka ya yadda da wannan. Ansaru ba za a ƙi ansaru ba, dan da Bukhari da wannan sa sarwato, amma Ali, Bukhari, Muslim ne kawai. To sai dai abin da na mance a nan ɗin na ta zuci zuci in shigar, abin yayi yawa, domin ko har fitar wannan yi, amma Allah bai nufi zan shigar ba. Akwai magana a nan ɗin da ya ce abin da ya inganta ƙin ansaru ne ya inganta, ba ƙin Ali ba. Ansaru annabi ya ce kar a ƙi, domin shi da Bukhari da Muslim da malaman hadisi duk sun kawo, amma Ali Muslim ne kawai ya kawo. A gafarce ni da kama sunan saboda ina iyarwa ne. To inda magana take a nan, ruwan dankwai ya sha a tudu ya guje shi ya zo gangaren ma kuma shi ne na ansarun da yake inganta. Ai magana ɗaya ce, ai ansarun su ne manyan sabon Sayyidi Ali, su Abu Ayyub al-Ansari, su Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri, wannan manyan ansaru da annabi ke cewa su ma za a haɗu su a tafki. Abin duk da ya samu Sayyidi Ali, ai shi aka yi musu su ma. Kuma wanda ya yi wa Sayyidi Ali shi ya musu, magana ita ma da shi ake, wanda yake cewa ta inganta, daɗa ɗaure na gwanin nasa yake. Don haka annabi ya ce musu za ku haɗu da baba kere a bayana, ku yi haƙuri, za mu haɗu a tafki. Ta tambaya, ya aka yi da Abu Ayyuba al'ansari da shi wanda suke ta wankewar? Ai sun yi da shi. Ya ce masa annabi ya ce, annabi ya gaskata, ya ce mu ansaru mu yi haƙuri, za mu ga baba kere a bayansa. Sai ya ce to me ya umarce ku an muku ku yi? Ya ce cayi mu haƙura. Ya ce to sai ku haƙuran, sai ku ya ce cayi mu haƙura sai mun haɗu a tafki. Ya ce sai ku haƙuran, kun haɗu a tafkin ku gaya mana abin da muka yi. Yana na littattafan mu wannan. Annabi fa zama ya ƙanƙanin abu fa. Kai wallahi yadda nake fahimta mutanen za su iya dafa mai yaƙi annabi, don waɗannan maganganun akwai yaƙin da ya wuce su.
Yanzu wannan kalma ya kamata mutum ya ƙara kima a musulunci, in dai annabi ne kawo addinin nan bayan wannan abu kuma littafin kuma suka inganta. Abu Ayyub al-Ansari ya ce annabi ya gaskata ya ce za mu ga baba kere a bayansa. Me ya ce? Ya ce da me ya umarce ku an muku baba keren? Ya ce mu haƙura sai mun haɗu da shi a tafki. Ce to sai ku ɗau haƙurin, in kun haɗu da shi a tafkin ku gaya mai ga abin da aka yi. Yana ban littattafan mu wannan malamin da ya ce babu ya busa sifika ya faɗa ya ce babu. An zo ka dinga kakkarewa ka kare, to kare wannan ma'ana halatta wancan abin. To wa ka mutuncin wa kuma ka halatta? Abu Barzata al-Aslami, Abu Barzata al-Aslami ya aka yi da shi? Haka aka kirawo shi, aka mai izgilanci, aka mai abubuwa. Yana cikin manyan littafai. Haka ansaru ɗin wannan magana a itance ita ma. To me ya yanzu ya ƙwace shi? Walil ilmi ya'lamuna yaqinan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala huwa malum ma sun san annabi ya faɗi wancan na ansaru. To mu tsaya iya nan din. Yanzu dai an yadda ya faɗa ko za a zalunci ansaru. Yanzu ga Ibnu Taymiyya ya tabbatar, malamai kuma sun yadda. To me ya ƙara shi? Yace za a zalunci ansaru, ku yi haƙuri za mu haɗu a tafki. Abu Jahil ne zalunce su, Abu Lahab ne zalunce su, sarkin Sham ne ba wani ba ne. To magana ta canja? Ashe dai yana nan shari'ar dai da shi ake, ka yadda kuma ta inganta sai an yi. An ji ba kan Ali da 'ya'yan Ali ba ne, ka yadda za a yi kan ansaru. To wannan karama ce. Duk ta inda ka biyo annabi ya daure ba ka iya kwancewa ba. Zaman ga lafiya kawai ka haƙura da abin da Allah ya ka shagala da naka abu. Fi huna la yasauni ila an naqula awwalan, a nan ba ni iya faɗa, ba ni iya barin wannan fage sai dai in ta'aliki da zantuka kamar haka. Abu na ɗaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta'aliki na ɗaya kenan. Mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laqad balaga min qulubi maqam hadha al-mad'u bi shay al-islami an yudhifa ila dinillahi ma sha'a. Ta kai ga matsayin kai sunan ka shehul islam, zaka yi wa Allah da annabi ƙari abin da kaga dama a addini. Wa yukhriju minhu ma sha'a, ka fidda abin da kaga dama daga addini. Wa yashtaridu fihi ma sha'a, ka sharɗanta abin da kaga dama a addini. Wa yatasarrafu fihi biha wa kaifa sha'a, kai irin abin da kaga dama da san ranka a addini, saboda sunanka shehul islam. Fa huwa huna yashtaridu fi qabul hadith manaqib al-imam Ali radiyallahu anhu an yattafiqa alaiha ruwatu. Ku ga wani abu ba nan ya kirkiri wani sharadi ne daga kirjinsa, daga kankin kansa, cewa hadisin da yake ya shafi bayanin makamin Sayyidi Ali sai in duk kowa da kowa ruwaito zai za a karɓa. Wa yazumu kaziban anna hadha al-hadith min afrad Muslim, kuma yana riya dan ƙarya cewa wannan hadisin Muslim ne ɗayantaka da shi. Wa yazuma aidan anna ba'dhum shakku fi hadha al-hadith, yana riya cewa kuma wasu ma sun yi shakka kan ingancin hadisin, to su ta shakkar su ma a lissafi za a sa su faɗa shi waye shakkar, take mu samu gashi a lissafi. An yi shakkar ba wai raunana hadisin ya ba, kawai sa shi za a lissafi a wuce shi ma. Akwai wani bata lokaci, faɗi waye shakkar, wallahi kowa ya sa shi za mu yi a lissafi mu wuce. Fa ma akzaba huwa ma farahu, sannan kuma ƙarya ce yake, babu wani malami a duk duniya da ya musa wannan hadisin, babu shi. Ma akzabahu wa ma afrahu, girmama ƙaryarsa ta girmama, kucansa ya girmama ya isa kuce. Kuma gashi nan a fili ake faɗa, inda wanda ya musa hadisin sai ka ce wani shi dai da ya kullata sai ya ƙi Ali, sai ya halatta a ƙi Ali, ya musa hadisin ya ƙaryata annabi. Amma an ƙauli innal hadisa min afradi Muslim, cha Muslim ya kaɗaitaka da hadisin.
In kana yuridu bidhalika adama riwayatil Bukhari lil hadisi, in nufinsa Bukhari bai ruwaito ba, tafarrada bihi Muslim, yana nufin Bukhari bai ruwaito ba, qulna lahu, sai mu ce masa, min aina laka hadha shar'u, a ina ka samu wannan sharadin? Ta in Muslim ya ruwaito, Bukhari bai ruwaito ba, za a karɓa ba. Alaysa qad barra inda al-kalami an ummil mu'minin al-kubra istishhadatuka bi hadisin mawdu'in fi fadl al-khubz wal lahm? Ba yanzu ba ne ya gabata inda yake farmaki kan mutuncin uwan mu'mine mafi girma, ya kafa hujja da hadisin ƙarya a wajen bayanin falalan nama da gurasa da nama. Yanzu mutumin da ya ga zai iya kawo hadisin ƙarya ya bayanin falalan gurasa da nama, shi yake cewa ba za a kafa hujja da hadisin Muslim ba kan falalan Sayyidi Ali. Jama'a, shiru fa kan wannan fa, wuta balbal kenan fa. Kuma ku sani, a fa ana wannan gunjin, gunjin gaskiyar da ya firgita gunjin ƙarya. A fa hakan yanzu daga Jalingo aka kawo min kaset na wani taɓararren ɓararre da Allah ya taɓa shi. Kalmomin nan yana faɗarsu da mafi muni daga yadda malaminsu Ibn Taymiyyah ya faɗa. Daga ciki abin da na ji da kunne na faɗa, ba abin mamaki ba ne in an samu ƙullaci tsakanin Sayyidi Ali da Annabi, saboda 'ya'yan baffa ne. Haka ya faɗa ƙarar, 'ya'yan baffa ne, dama ba a rasa hassada 'ya'yan baffa. Ni na ji da kunne na a Jalingo, na ji to idan a can ya tsiro a kai masa goron gayya, Alawiyawan suna jiransa. Wannan kenan. Don haka wasayati mazidun min istishhadatihi fil ahadith al mawdu'ati wal wahiya, bal bi mukhtalaqatiha huwa nafsuhu wa nasbuha hinan ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa marratan ila as-salafi as-salih inda da'ami awaihi wa dhalalatihi. Nake cewa ƙari na tafi, za ku samu ƙari a na istishhadin da yake kafa hujja da hadisan ƙarya, ba abu ɗaya ba biyu, don kanka ce ai wata ilmantuwa ne, ai wata rashin sani ne, ai kuskure ne. To da ya zo gu ɗaya ne ko gu biyu, a'a, za mu kawo maka su rututu rututu, ƙarya agu kaza, ƙarya agu kaza, ƙarya agu kaza, ƙarya agu kaza, ƙarya agu, kuma a littafi ɗaya ba a biyu ba. Kuma a sani ba sa littafin ne gaba na yau don in wannan tatar na biyu shi in tsame ƙaryar, in tsame gaskiyar, kawai tsintsinta ne na saba misali. A ji da kyau. To za mu kawo wannan ƙarairayi wanda a me ya kawo su, ya kawo ne wata ran ya ce Annabi ne ya yi, ya faɗa. Wani gun ya ce manya, ya faɗi salafu, sahabbai ko tabi'ai, ya ce su ne. Da yawa akwai ƙaryar da na samu ma tasa ce ta kansa, ko ba ɗaya ba ba biyu ba, tasa ce ta kansa. Bincike ya nuna ba kafinsa ba a taɓa ba wanda ya ƙaryar, balle a ce kuskuren ɗaukowa yi, shi ya ƙirƙira a barsa. Kuma almajiran nasa suna jina yau ba kaidi ba, ni ban iya kaidi ba, ba da kaidi za a yi faɗan ba, da nassi ake yi. In an kawo wanda ya fi namu, za mu bar namu mu ɗau wanda ya fi. In mun kawo namu ba ma dole a ɗauka. Mu babbar gwaninta a gunmu mu zama muna kai tsakaninmu da gaskiya. To mun muka hau kanta ba ma waiwayen waye taho waye gudu, waye karɓa waye jefar, waye yadda waye bijire, shi ta shafa. Iya ruwa ta wannan kenan. A fa kaifa jaza laka ya ibn Taymiyya an tahtajja bil mawdu'i wa tamna gayruka ko gairaka An yahtajja bima rawahu Muslimun wa in farada bihi. To a fakra ta farko ne rufe da wannan tambaya: ta yaya halatta gare shi ya kafa hujja da hadisin ƙarya, ya hana waninsa kafa hujja da hadisin Muslim? Tambaya ce wannan gare su. In za ka yi ka hadisin ƙarya na tatsuniya kafa hujja da shi, ta yaya za ka hana wa waninka kuma ya kafa hujja da hadisin Muslim, ko da ya zama shi kaɗai ƙwalyar waita? Wannan amsar su ta shafa. Wa amma in kana yuridu bi qawlihi hadha alhadisu min afradi Muslim, in faɗin sa wannan hadisi na cikin hadisan da Muslim ya ɗayantaka da su, annahu lam yarwi min al-muhaddithina siwahu, cewa ba maganar yake tsakanin Muslim da Bukhari su ittifaqi ba, a'a, Muslim ne. Ai kun ga magana ce nan mai dungu, min afradi Muslim. Afradi Muslim ami iri biyu ne. In an ce ifradi na Muslim iri biyu ne, yakan zama ifradatu Muslim ay man farada bihi dunal Bukhari, abin da yantaka da shi Bukhari bai ruwaita, ana ce masa tafarrada bihi Muslim. Kuma ana cewa tafarrada bihi Muslim ya zama shi kadai kwalliyar waice shi a duk malaman hadisi. An fahimci karatu? To shine nace idan na ɗayan yake nufi, ma'ana Bukhari ne ya ruwaita, Muslim bai ruwaita ba, wa ya gaya masa sharaɗi ne sai Bukhari ya ruwaito za a karɓa? Hadisin cewa iyayen ma'aiki yan wuta ne, ai Bukhari ne kaɗai ya ruwaito, a Muslim ne kawai ya ruwaito, Bukhari bai ruwaito ba, dan me suka karɓe shi? Wa ya sharɗanta wannan? Kuma Bukhari da Muslim in sun haɗu sun ruwaito zai karɓa? Sai in yi mai daidai. Sun ruwaito rajul Bani Umayya da shi da wanda suka dafa masa finnari, bai yadda ba. Kuma la yuzadanna tana nan da Bukhari da Muslim bai yadda da ita ba. Kuma in ko yana nufin Bukhari ne, Muslim kadai ne ya ruwaici hadisin, kulna lahu, sai mu ce masa, ma'ana sai mu bashi amsa, mu ce kazabta ya shaukal Islami. Duk wanda ya ƙarya sunansa maƙaryaci. Don haka ba jin nauyi in ya ce a'a, manufarsa ta farrada bihi Muslim ko min afradi Muslim, shi kaɗai yarwace shi, sai mu ce a shi islamu ƙarya kake. Faƙar maza zikiru ba'dhi man rawau hadha al-hadisa min al-a'immati, ai an faɗi wasu daga cikin wanda suka ruwaito, ba duba kaɗan aka kawo, kamar Imamu Ahmad, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Ibn Hibban, Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Asimi, Ibn Abdul Barri da wannan su duk an kawo a baya. Wannan iya wanda mai Akhdau ya kawo ne. In ka zo ka ƙara riwayar Dabari cikin Kabir, Tabarani cikin Al-Kabir wanda bai kawo ta ba, Tabarani cikin Ausadu bai kawo ta ba, Khadibu cikin Tarih ita ma Akhdau bai kawo ta ba, Abu Nu'aym cikin Tarih bai kawo ta ba, Hakim cikin Mustadrak ita ma bai kawo ta ba, riwayar Nasa'i cikin Khasa'isu bai kawo ta ba, Khallalu cikin Sunna ita ma bai kawo ta ba, Al-Hafiz cikin Al-Fatuhu bai kawo ta ba, hatta Almajir Ibn Taymiyyah ta cikin littafin Bidaya wan Nihaya tana nan a cikin Akhda'u bai kawo ta ba. Duk wannan kuma sun ruwaito hadisi, kuma dukkan su ittafaqu alayhi ma baina musahhihin wa muhassinin li asanidihil mukhtalifati an adadin min as-sahaba. Duka waɗannan daga wanda yake sahaha hadisin sai wanda yake hassana hadisin, saboda hanyoyin hadisin na da yawa. Kuma ba gun Sayyidi Ali kawai aka karɓo ba, domin abin da yake nan kullin sharrin da yake cikin cewa daga Sayyidi Ali yana nuna ai magana daga shi ma aka ruwaice ta. Shi yake yaban kansa da kansa, annabi ya ce ba mai son sa sai mumini, ba mai kinsa, ai magiyar jirwaye ne, daga Alin aka karɓo ta. Kaga kenan zai iya wa kuta ta yayi dan ya kamba masha'anin kansa, ba gun sauran sahabbai aka ruwaice ta ba. Jirwayen da yake kenan. Da haka nan nake da tabbatar da wannan jirwaye, nake kuma ƙaryata shi akai cewa an adadin mina sahaba, daga gun sahabbai da yawa aka karɓi wannan hadisi. Walam yad'an fi ahadun kama ftaraita, kuma cewa a cikin malaman hadisi wani ya soki wannan hadisin, babu wanda ya soke shi. Wa rawahu an jam'in min as-sahabati wa laysa an al-imam Ali wadahu kama za'ama al-muftari.
Kuma an karɓo shi ne daga kunzumin sahabbai, ba daga Sayyidi Ali kawai ba, kamar yadda makaryacin ya riya. Wa za yadullu ala anna hadha al-musamma bi shaykh al-islami laysa illa dajjalan la hishmata lahu fi ikhtilaq al-akadhibi. Wannan daki daki na kaidi da ƙarya da yaƙar annabi, yaƙin sunkuru kai yaƙin fili da fili, hujja ce take nuna cewa wannan shehul islamin tumun dare ne, dujal ne kawai, da wasu suka taru suka yi masa zanko, aka kawo katon naɗi da kuɗin fetur na Saudiya, aka nannaɗe kansa da shi, mutum mutumi ya zama mutum. Ya za ka dinga wa annabi tawaye irin wannan? Saboda kawai wata ƙasa ta ɗaure maka gindi da kuɗin fetur. A wancan lokacin kuma daulolin halifofi, a ba ku ga gatan da suka yi mai, ya ce an ɗaure shi, an ɗaure shi, in ji ce an ɗaure shi, duk wanda ya ce muku an ɗaure shi ƙarya yake. Gata kawai aka yi mai saboda a gari mutane suna ta bubbuge shi ana mai duka. Shine abin da ya faru wallahi. Suka kai shi suka tsare, suka dinga bashi takaddu da littattafai, ana bashi kulawa ta musamman, har tafki aka ja masa aka yi lambu, har tafki aka ja mai. Kuma ku duba tafsirinsa, an ce a kurkuku, amma da bakinsa ya ce yana muƙabala a fassara aya ɗaya ya haɗa kwafin tafsiri 100 kafin ya fitar da ma'anar da yake so. Kuma malamin da yake sake je kasuwa ya nemi kuɗi, ya je ɗan littafi ya zaɓa ya siya, bai da littafi tafsiri guda 100. Kai ka san ba gwamnati ba a lokacin ba mai iya haɗa ma tafsiri 100, kuma kana rufe ba wani rufe shi. Nasibawa ne suka kai suke ba shi kula ta musamman, yake ta abu ana fitarwa, saboda sun gane in yana a wajen nan tun da kan ba ɗaya ba ne za a iya mutsike shi, kuma gashi yana aiki. Da aka kama shi aka rufe, dukan tsiya aka yi masa. Kama farko da aka ci an rufe shi, ba kuma rufe shi aka yi ba, gata aka ba shi kawai. Ɗaurin da za a yi mai wanda aka yin a ƙarshe wanda ya mutu a kurkukun, wanda za a ce in ma ɗaurin ne wata 5 ne. Eh, shi kuma wannan sauyin gwamnati aka samu ta ɗaure shi. Ai kun gane mai ɗaurin na gaske sai ya mutu. Amma da yana ɗauran yana ta cika baki saboda ba ɗaure yake ba. Kaga wa ma an qaulil Harrani wa hadisu Ali kan shakka fi ba'dhum. Wannan kalma da ya faɗa wai wannan hadisi na Ali wasu sun yi shakkarsa. Ku duba fa ku gani me ya kamata ya ce, hadisu Muslim ya kamata ya ce, sai ce hadisu Ali, saboda yana sai nuna tuhumar Alin akewa. Hadisin Ali wasu malamai sun yi shakkarsa, me ya kamata ya ce tunda cewa min afradi Muslim, sai ce wa hadisu Muslim kad shakka fihi. Me yasa ya sauya ya ce Ali a nan? Saboda yana son ya nuna tuhumar nan bayan zagin da kafirta da yakar ma fa har tuhumar ƙarya ne mai. Hadisin nan na Ali wasu ba sun yi shakkarsa, to Allah ya tsine wanda suka yi shakkarsa. Fa atadawu wa kullu man yaqumu maqamahu. Anan nake cewa na fito kata na sha kansa, ina ce masa ko shi ko almajiransa, liyadhkuru li rajulan wahidan min salihil mu'minina shakka fi. Mutum ɗaya nake kalubalantar su, mutum ɗaya ba biyu nake nema ba, mutum ɗaya salihi nagari, ba motsatsen mutum munafiki ba, salihi mai hankali nagari, mutum ɗaya da ya shakku a cikin la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun, ɗaya nake so a kawo. Wa ana a'iduhum bil iz'an lil haqqi mahama wa aina ma thabata. Ban ce kuma a kawo dan daga kai da suke daga ba. In aka kawo hujja ta tabbata hadisi ne da ifi, zan mika wuya in kuma shaida in shelanta da ifi ne. A hujjar muke nema kawai. Wa matala'ubu, yawo da hankali ko wasa da hankali, fa'idun bi raddi, Ko bi raddin mil'uhu hujjajun la tubqi wa la tadharu lawahatun lil bashar. Amma fa in aka zo min da rainin hankali, in aka mun fulan na 419, to ko ina yin alƙawarin ni kuma zan mai da martani, wato martani wanda zai zama shaƙe da ƙazaman makamai, amma na hujjar da ba su ƙyalewa ba su ragewa, lawahatun lil bashar nazza'atun lishawi kenan. Hujjoji wanda za su fara soya fatar kai kafin su sauka gangan jiki, za su maka tik har ka ce wayyo da ma gyatumar ba ta haifin ba. Wa ma qaula sabi tufatin nazbi, faɗin masu tufatun nazbi, kaifa yu'addu alqawlu bi anna ba'd an-nas yubghiduhu naqasan ko tanaqusan wa ta'yiran. Dan me za a ce wai saboda ya ce wasu na kin Sayyidi Ali wannan tawayi Sayyidi Ali ne, ko ya ce wasu mutane suna zagin Sayyidi Ali wannan tawayi Sayyidi Ali ne? Fa qawlun la yaqulu illa kullu murakkabin wa balidin la yumayyizu bayna al-layli wan nahar. Wannan magana ba mai fadarta sai jaki daƙiƙin da bai iya gane rana ta yi ko dare yayi. Amma qara'atum qaulallahi ta'ala bi hadisin qudsin sayyi rawahu muslimun wa ghayruhu, ba ku karanta ba ne abin da Allah ya faɗa? Ina nufin salafiya. Hadisi qudsi sahihi da Muslim da waninsa surwace hadisin, lawanna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala abjari qalbi rajul wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Annabi ya ce Allah ya ce da na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljannunku za su zama kan mafi fajircin zuciyar mutum ɗaya cikinku. Aka ce Iblis. Ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, wannan ba zai tawayi wani abu a mulki na ba. Akwai wani hadisin ko babu? Annabi ya faɗa, Allah ya faɗa ko bai faɗa ba? To fa hal yajuzu li ahadin an yansiba nafsahu lid da'wati ila fujuri bi da'wa anna Allah ta'ala la yantaqisu bi fujurina wa la yanqusu al fujuru min mulki shay'an. Yanzu kenan tunda Allah ya ce inda za mu zama a dukkan mu zuciyar mu ta zama zuciyar mafi fajircin bawan da ya halitta, wannan ba zai tawaye ni da komai ba. Shi kenan wannan sai ya halatta sai mu juye mu zama haka din saboda Allah ya ce ba zai tawaye ba. To ai shine fa kaunul imami a la yantaqisu bi sabi adin aw bi ghudhi, a kaddar ba zai cutu ba da zagin da wani zai mai ko kin da wani zai mai. La ya'ni hadha an naskuta alaykum antum tabuthuna sumumakum bainal busada wal abriya'i suzuji. Wannan bai nufin ai shuru ku ci gaba da fesa dafi, tabuthuna sumumakum, fesa dafi bainal busada tsakanin mutanen da suke raunana, wal abriya da wanda ba su ji ba su gani ba, as-suzuji masu saukin tunani, wanda su in aka tara su ana laccan nan aka koro aya ta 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 kaga sai ai ai mutum shikenan sai su rada da su bi inna rududu. Mu ƙyale ku da yan inna rududu ku dora su kan wannan, ai mun zage shi bai tawaye ba, sai ai muku shiru ku ta zagin sa. To ai Allah ma ya ce duk fajircin da za a yi ba zan tawaye ban ji Allah. Shikenan sai a daina gaya ku, a daina hana kowa, tunda Allah ba zai cutu ba, a ce wanda duk yaga zai yi ba zai cutu ba. A za a yi haka? To in ba za a yi wannan ba, wannan ma ba za a yi ba. Wa takdhibuna ala sahabati wat tabi'in bi annahum danu lillahi bi bughdi ali an-nabiyyi wa sabbihim. Kuma mu yi shuru kuna yada dafin cewa sahabban manzo Allah, Allah ya rarra su, da tabi'ai Allah ya musu rahama, sun mai da kin ƴaƴan annabi da zagin ƴaƴan annabi addini. Kuna ɗora jahilai kai. Siyama sayyidul ashrafi wa jaddihim athani ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma wanda shine kakan sharifan na biyu in ka cire manzon Allah. Bal yajibu rad'ukum, to dole ne a daka muku tsawa. Wa naqdu mazaima kulli munafiqin alimin lisani salaka hadha daidana. Ya zama dole a warware tufkar duk wani munafiki mai ilimin harshe Wanda ya bi wannan hanya ta munafinci zai mai da mutane munafikai, ya koya musu kin imamuna Aliyu dan Abi Dalibin da 'ya'yan gidansa, wanda su ne 'ya'yan manzon Allah. Babu wani ɗa da annabi yake ɗauka a sallah ya rungume sai Hassan da Husaini. Babu wani ɗa da aka ruwaito annabi yana zaruwar shi tura masa a baki ya tsotsa sai Hassan da Husaini. Babu wani ɗa da aka ruwaito annabi yana hawa mimbari yana huɗu ba rungume da shi sai Hassan da Husaini. Babu wani ɗa da aka ruwaito annabi yana sujjada ya hau kan dokin wuyar annabi, annabi ya kasa ɗagowa yana jiran sai ya sauka sai Hassan da Husaini. Waɗannan in suka tozarta tir da mu, kuma mu bakin cikin mu da ba a dawo da na lahira, da ƙafa za mu je mu tare musu. Kuma yanzu ai ga ɓarɓashin waɗancan ɗin da mu ɗaffunce da Safinu da Karbala ke maimaita ta. Allah ita ce da wannan sigar. Duk wanda kuka gan shi a nan, to a can ma a can yake. Wanda duk kuka gan shi a can, a can ma a can yake. Wa man adwakum min al-intishari ma balaga saman. Ya zama dole mu hana wannan ƙwayar cuta yaɗuwa. Duk tsadar chemical ɗin da za mu siyo mu sa mata za mu siyo, ba za mu bar wannan ƙwayar cuta tana yaɗuwa ba, don gwamma AIDS ta yaɗu da wannan musibar. Siyama wa qad sabaqa qabla qalil, ballatana yanzun nan ta wuce, anna sabbal imami sabbul li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hakaza bughduhu ko wa hakaza bughdahu. Yanzu hadisi ya wuce, annabi yake furgagar da mu, yake zaburas da mu cewa kin alƙinsa ne, san alisansa ne, zagin alizagin sa ne. Me yake ce mana? In dai ba za mu bari a zage shi ba, kar mu bari a zage Ali. In kuma muka bari aka zagi sayyiduna Ali, shi muka bari aka zaga. Cewa yake da mu akan ku bari a zagi Ali, ku ba da ranku, dan san ina da yan halal ya rasulullahi ga mu. Wa qawlu hadha taymawi, fadar wannan ba taymawi, lam yurid bi zalika tanaqus Ali. Ai shehul Islami bai nufi ya tawai Ali ba. Kun ji fa shehul Islami? Wai shehul Islami wani ba kauye wanda wata ba kauye ya tafi shi, amma Sayyidi Ali, Ali sunansa, wancan da ba kowai ba, shehul Islami bai nufi tawaye Ali ba. Kai yaro, juya zancen. Amirul mu'minina, maulal kulli ba'da nabi, al-asadu darbasu saldam, babu madinatul ilmi. Wannan shine sunansa. Shi kuma wancan sunansa Ahmadu dan Memiya. Hakan lam yurid Isa Ali. Na'am, bai nufi tawaye Ali ba. Eh, nace haka ne, ina ya nufi tawaye Ali? Wa khairu shahidin ala zalika, babban dalili da ke nuna bai nufi tawaye Ali ba, ja'aluhu hubbal imami lillahi ta'ala wa hubbal lahi ta'ala lil imami misla hubbil khammarina was-sukara samilina. Ga babban hujja take nuna bai nufi tawaye shi ba. Gashi yana bayani karara sanda Allah yake wa Ali da sanda Ali yake wa Allah, irin sanda Allah yake wa 'yan giya ne masu tambele da masu marisa suna kafso a hanya. Ina bai nufi tawaye shi? Gashi yayi wannan bayani. Wannan so da ake faɗa yayi mai, ai faɗa yana yi wa ma 'yan giya irinsa. A ina ta waya a nan, tamba ma shi yake cicciɓa shi yake na ɗaga shi. Ihda layali ke fahisi hisi la tan amil lailata bit ta'ris illa bi qaisumi ja'ari tisi. Allah kai mana maganin musiba. Sadisan, warwara ta shida, kana fi kitami hadha, yani ya ƙarshen wannan sirrin bahanar tasa, ya ce lidhalika bayyana anna alladhina Yuhibbuna Usmana wa yubghiduna Aliyan kanu mubtadi'ina zalimina. A ƙarshen magana wai ai ya bayyana cewa masu san Usman suke na ƙin Ali ‘yan bid'a ne, azzalimai ne. Qultu a nan nace laula gaflatuka ya sahiba tufatan nasbi, ya kai mai tsare bakin ya'yan manzon Allah, ba dan kai ga falalle ba ne, la adrakta kam kana shaykhul Islami kaziban mugaffalan li haddi an yatanaqada wa huwa la yadri. Da ka gane wannan rugurugu sakwat din, da ka gane cewa cikakken makareci gafalalle, domin gashi ta kai ga ya tufka ya warware, bai san ya tufka ya warware din ba. To shi ma da yake za mu je ta tadda mu je mu, shi ma bai gane an yin ba. To abu ma bari mu nuna maka. Ya kulu cewa fa inna kaseeran min as-sahabati wat tabi'in kanu yubghiduna al-imama wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Yawa yawan sahabbai, yawa yawan tabi'ai sun kasance suna kin al-imam, suna zagin al-imam, suna yaƙar Imam. Haka ya ce ko? Sai kuma ya ci wai kula a nan ya dawo yake cewa kuma innal ladina yubghiduna al-imama wa yasubbunahu kanu mubtadi'ina wa zalimin. Waɗannan da suke zagin imami da masu yaƙar imami da masu kin imami ɗan bid'a ne, azzalimai. Falau faradna kaunahum sahabatan wa tabi'ina, yanzu muka kaddara sahabbai ne kamar da ya ce masu zagin tabi'ai ne, faman lazi tufidu ma zai suhbatu wat tabi'iyya ma damu mubtadi'in wa zalimin. Me amfanin suhubar su muddin kai kanka kace dan bid'a ne, kai kanka kace azzalimai ne? Akwai wani alkhairi cikin dan bid'a ko mai suna ne da shi? Akwai wani alkhairi cikin dan bid'a ko azzalimi ko wani suna ne da shi? Innal ladina amanu wa lam yalbasu imanahum wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Akwai abin da ya kai zulmu? Ka ce musu azzalimai. To in ka muƙaddara yadda ya ce tabbai ne masu zagi, tabi'a ne masu zagi, kuma yanzu ya zo ya ce yan bid'a ne, akwai abin koyi a dan bid'a? To wannan kenan. Kun ga bai gane haka ba ai, da malamin da almajirin ba su gane sun tifka sun warware ba. Kuma yanzu nan gashi ina fito muku da cewa ana neman dan shi'a na hakika Ibnu Taymiyyah ne. Dan gashi ya ce masu zagin Ali sahabbai ne, masu ƙin Ali sahabbai ne, masu zagin Ali tabi'ai ne, masu ƙin Ali tabi'ai ne. Kuma sai gashi ya matsa gaba ya ce masu zagin Ali yan bid'a ne, masu ƙin Ali yan bid'a ne, masu zagin Ali azzalimai ne, masu ƙin Ali azzalimai ne. Natijar in kaɗa da qadiya su gura da kubra, sahabbai azzalimai ne, yan bid'a ne. Haka natijar take. To yanzu akwai dan shi'a irin wannan? To alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Amin ya rabbi. Saboda haka sun ma ce kullun zai bi guna zalimi wa mubtadi'in, falau faradna kanu musabatu fa man ladhi tufidu ma tabaiya ma damu zalim, alaysa kullu bid'a dalala, kullu bid'a dalala wa kullu dalala. Wato in dai yan bid'a ne, an daɗe ana koya mana kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'a dalala wa kullu dalala. Wato kaga in ka juya natija su gura, qadiya su gura da qadiya kubra, natijar su kaga abin da ya ce ba yan bid'a ba ne ba ma, kawai azzalimai yan wuta ne. Dan ga karatu yanzu wannan ya rage wa sahabbai wani abu? Saka muke kare su, muke cewa ƙarya ne ba su zagi Ali ba radiyallahu anhu, neman albarkarsa suke. Da aka ji sahabin da ya kai sahabi kamar Sa'adu dan Abi Waqqas, duk wata manƙaba da aka cuɗa a musulunci da shi, duk wani rintsi da aka shiga da shi, tun ana maka har aka zo Madina, har ma musulunci ya jira ya koma wasu garuruwan, duk da shi aka yi ta cuɗawa. Amma sadda aka ce zagi Ali, ya ce darajarsa ɗaya da za a bani ta ishe ni. In zama ɗaya, ya faɗi abu uku da aka faɗi, anini uku da annabi ya sa mai lokaci ɗaya, ce a samun ɗaya zan miƙe ƙafa na san na kai. Kuma wannan aninan uku wanda aka sa lokaci ɗaya ne, irinsu nawa aka ɗari nawa aka sa mai.
Kana ganin akwai sahabin da zai zagi sayyidi? Babu shi. A'a, masu zagin sayyidi dai waɗannan da ya shigar da su dole cikin addini, su kaɗai ne suke zagin sa. Waɗannan da ya dinga alandaya, waɗannan da ya dinga wasan kura da kawunan iyayensu da kakanninsu, a waɗannan kam sun ƙi shi, ba ma Musa wannan. A wannan sahabbai ne? To mu je ma sahabbai ne, amma ya ce la yuzadanna rijalan ana rijalan min ashabi ana wudi, su waye to? A to, a wanda ya ce ba su ba ne, ce sai ka ce mai su waye? Ai biyu ne dai, sahabban nan biyu ne, da sahihansu irin sayyidina Abubakar da tawagarsu, sai kuma munafikai. To idan ka ce ba waɗancan ba ne, sai ka nemo mana su waye. In ba waɗannan ba ne da suka shiga da ƙarfin tsiya, to a waɗancan ne da suka shiga girma da arziki? To kaga sahabbai ne, sai na ai da hakan ma ake yi wannan tambarin a Bukhari da Muslim. Shi'a Bukhari ne farkon dan shi'a, Muslim dan shi'a, Maliku dan shi'a, Ahmad dan Hanbali dan shi'a, Tirmidhi da Sai Abu Dawud da Ibn Majah, Dabarani, Dabari ka taho ƙasa. Wa yasa duk sun kawo a littafin su. La yazadanna rijalan min sahabi an haudi fa'arifu ma qul ala halumma ala halumma fa yuqalu innahum qad baddalu ba'daka fa qulu fasuqan fasuqan fasuqan. Kore su. Aka sunan da ka faɗa da shi ɗin aka yi wancan tambarin, kuma yana waɗancan littafin. To su waye? In ka ce ba waɗannan da kowa yana da dama alamar tambaya kansu. Kuma har gobe muna faɗa shi dai annabi ko a kara bai taɓa ba su garanti ba, kuma har yau an kasa kawo mana. Sai dai hadisan da suke dirruɓaɓɓu su kansu a junan su rigima suke. In wannan inganta ne cewa a ji tsoron Allah da fa wani a ciki bai inganta a junansu. Har taurin kan Ibnu Taymiyyah shi ma yadda cewa duk wannan dabarun da aka yi ta yi na inganta da su Ibnu Hazmin suka yi, har da imamun mu al-imamu Hujjatul Islam Abu Hamid al-Ghazali, Ibnu Taymiyyah da kansa ya ce in an yi ci da karfa a nan hadisai fa ba su inganta ba da kansa. Yau kaga Ibnu Taymiyyah ke raddin ana ka inganta hadisan fi'atul bagiya. To kaga dai annabi ko a kara bai taba cewa ga wani lamuni, to an ka lamunin fa naka ne. Amma ya inganta ya ce akwai bala'i yana jira, akwai matsala a gaba, wannan ta inganta. Amma amincin babu shi a ruwaya. Wataƙila dai gangami wane daga wane masu faɗar da yawa haka ke zaton nassi ne, ba wani nassi daga annabi aka yi, daga annabi aka sini. In an kowa ce ake da matsala dan a guda, aka wani gungu aka ce babu matsala, muryar ta ɗaukaka, jama'a suka zaci gaske ne suke ta tafiya, ba matsala ba matsala ba, amma fa da an je gun annabi sai ce da matsala. Wane ne aula da abi? Ayyul fariqaini ahqqu bil amni? Wanda Allah ya aiko mana sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dama ba inji ba ne yake yi, domin ya kashe shi. Kun ji wannan ko? Da haka wa yu'ayyidu hadha at-tanaqud qawluhu sallallahu alaihi wasallama inna sabba aliyin aw ghairi min as-salafi bid'a munkara. Sai suka ce zagin Ali ko wani daga cikin salafu bid'a ce mummuna. Su da kansu suka faɗa. Ka ce bid'a ce mummuna kuma ka ce sahabbai ne suke yi. Qultu hali nasibu sharafa sabati an yalimmu bi fili bid'atin munkara. Ya dace a girman sahabbai su kafe gun aikata bid'a da take mummuna, kuma mai nasabta su da aikata bid'a mummuna san su yake. Wa yadinu lillahi bi hadha biha, ya kamata a ce sahabbai sun mai da bid'ar su bid'a addinin su. Allah ya tsare su. Wallazi yaf'alu bid'ata, wanda yake aikata bid'a yusamma mubtadi'an, sunansa dan bid'a haka ake kiransa. Fa kana lai an ya kula kenan, ashe inda ya nufi gaskiya ba kasiran min asabati wat tabi'ina zai ce ba, sai ce inna kasiran min al mubtadi'ati waz zalimina kanu yasubuna wa yubghiduna. Mafi yawa yawan yan bid'a da azzalimai suna zagin sa suna kin sa. Kaga da shikenan, duk da ba ai wannan ja'in jadin ba, kuma da ta zama magana ta adalci ta gaskiya da aka juya ta yadda ake ta wannan attabun. Walakin nau dalaban litar ruji thaqafati sabbi wal bughdi Saboda ya sauƙaƙe tunanin ƙin da tunanin zagin, nasaba zalika ila kasiri min ashabati wat tabi'in, sai canja sunan, maimakon ya kira su almubtadi'atu zalimun, sai ya kira su as-sahabatu wat tabi'un. Summa ankara ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a gyara wannan Allahu din, qaulahu as-sahiha, ya kuma musa wa manzon Allah magana ta wadda ta inganta, la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiq. Fa idza lam yakun hadha nasban, idan yi wa annabi raddi da juya magana da halatta ƙi da zagi da yaƙa da sifanta masu zagin da ƙin cewa sahabbai ne, tabi'ai ne, salihai ne, nagari ne, wannan in bai zama nasban ƙin annabi da 'ya'yan annabi ba, fama huwa nasbu izan? Tambayar, to menene ake cewa nasbu a duniya? Me ƙin annabi da 'ya'yansa? Wannan bai zama ƙin su ba, me ƙin sa kenan? Sai a mana bayani. Wa ma baqiya ba da haza, bayan wannan fasali ba abin da ya ragu illa raddu ma tafawwa bihi min tajhili babil ilmi ko babi ilmin rasuli sallallahu alaihi wasallam fil fasal ati bismi. Yanzu abin da ya ragu, mun kammala fasalin zagi da ya ce sahabbai su ne, mun sa shi a cikin turmi, mun surfa shi da taɓaryar hujjoji, mun fidda dusar ƙaryarsa, mun ware tsakinta, kuma masu hankali sun gane ba abin da ya rage sai wanda ya ga dama ya imani, wanda bai ga dama bai kafirta. Babu abin da ke kanmu sai iyarwa, mun kuma iyar. Yanzu za mu dira kan maudu'i na gaba, shine wanda muka karanto a baya, zancensa kan ƙarancin ilimin Sayyidi Ali, nasabta Sayyidi Ali ga jahilci. To wannan babi da za a shiga yau, mun gama da sabbu da bugudu da ƙitalu, duk kun gamsu. Na ari bakinku na ci albasa cewa kun gamsu ƙin Sayyidi Ali ƙin annabi ne, kun gamsu zagin Sayyidi Ali zagin annabi ne. Gashi a ƙarshe shi da kansa duka ya kai duka, mun fito da daga bakinsa cewa masu zagin Sayyidi Ali ‘yan bid'a ne, masu ƙin Sayyidi Ali azzalimai ne, ba sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba ne. To alhamdulillah, sai kuma mu yi harama ta mu buɗe wannan ƙyauren mu shiga ala barakatillahi, a kuma girka daga wadda za mu tabbata wa da duniya Ibnu Taymiyya ya kuntuka babban ƙarya wajen nasabta jahilci ga Sayyidi Ali, ƙarya yake, kuma sannan ba da kaba da hujjoji kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Jahalul Imam Ali, eh, ai yanzu ba shiga ta biyu ba, har yanzu ta ɗaya ake. Ai shi yasa dole ta uku sai ta zo. Ita yanzu ta biyun wannan ita ma ba za ta shiga ta ukun ba, ta ɗauka duba. Babi mai bayanin da'awar cewa Sayyidi Ali jahilci jahili ne da sunna. Qala Taimawi, ba Taimawi yake cewa shafi 83 Tufatun Nasbi. Qala sahibul asa, mai babbar sanda yana cewa faqad tajarra'a shaykhul islam ala al-istikhfafi bi mustawa al-imam Ali radiyallahu anhu al-ilmi. Wai ina ce masa yayi ƙarfin ran iya wulaƙanta matsayin Sayyidina Ali, matsayinsa na ilimi, wa wasfi bi qillatil ma'rifati, da sifanta shi da ƙarancin ilimi. Unzur zalika fi minhajihi, wai nake cewa a duba cikin minhajinsa, juz'i na 6 shafi na 43, haisu ya kulu, inda yake cewa wa Ali radiyallahu anhu qad khafiya alayhi min sunnati atafu zalika, ainin kenin ken abu na sunnan annabi ya buya ga Ali. Wa min ma mata wa lam ya'rifu, akwai abu mai yawa da ya mutu da bai sani ba, ya mutu abu mai yawa na sunna bai sani ba. Sun maƙalar Taimawi fi itiradi, sannan shi ba Taimawan nasa ya zo yana waye kare shi, amma ba raddiye ba, itiradi ne. Ya ce aqulu laysa fi hadha al-kalami ma yushinu, kaji ma yushinu, eh a cikin wannan magana shi bai ga mummunan abu ba, dan an ce Ali ya jahilci mafi yawan sunna, dan an ce Ali ya mutu bai san mafi yawan sunna ba, in ji muqallidin almajiransa da Aka ɗora wakilin suna, aka ce ya ce shi bai gama yushinu abin da zai munana ba a wannan magana. Fa Aliyun radiyallahu anhu qad khafi alayhi min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ash-shay'ul kaseer. Ai abu mai yawa na sunna annabi ya buya ga Ali. Wa minha ma mata wa lam ya'rifu bi ittifaqil ulama'i bal wal uqala. Ya kuma maimaita i ash-shay'ul kaseer, abu mai yawa ya buya ga Ali, abu mai yawa Ali ya mutu bai san shi ba. Wannan magana ma bittifaqil ulama, malamai duk sun haɗu kai, bal wal uqala, kai har masu hankali ba duk sun yadda kan cewa ilimin Ali dan kaɗan ne. Har zuwa faɗin sa, wa qad bayyana kasiru min ahli ilmi annahu la yumkinu li ahadin an yuhida ilman bi jami'i sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai mafi yawan malamai sun tabbatar da cewa ba zai yiwu ba ga wani mutum ya kewaye ilimi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Har aka bani misali da al-Imam Shafi'i rahimahullah, ya ce ma min ahadin illa wa tadhhabu anhu sunnatu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ɗaya face sunnar annabi na guje, na tafiya ta bashi, wata azubu anhu, tana guje masa. Fa mahama qultu min qawlin, Shafi'i ya ce duk abin da na faɗa na magana, aw asaltu min aslin, ko na girka tushe da shi na wata mas'ala, fihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khilafu ma qultu, aka ruwaito sabanin abin da na faɗa daga manzon Allah, fal qawlu ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa qawli. Da haka abin da annabi ya faɗa shine magana, ba magana ta ba, kuma abin da annabi ya faɗa ma ni ita ce magana ta. Wannan hujja ce ake kafa cewa lalle Ali jahili ne. Haka za ta mata jihilu zaujil batul wa babi ilmin rasul. Da wannan hanya sassauƙa aka kammala jahiltar da mijin na Fadima ƙofar ilimin manzon Allah bi sunnatir rasul bi kulli mazil basada, da irin wannan sauƙi, wa ka'anna shay'an lam yakun, kai ga ce ba ai wani abu ba. Wal yakun fi ilmi al-qari anna hadha al-kalam fi tajhil al-imam amir al-mu'minin laysa min babi. Ina so da farko mai karatu ya sani wannan magana ta yan salafiya ta nuna ilimin Ali, Sayyidina Ali bai taka karya karya ba, ba fa su ne ta ba ne a matsayin alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Ka san wani abu, wasu abubba sun faku gaburan saninka wadda ake gaya wa kowa. Allazi jarat al'adatu alaihi, wanda al'ada ake faɗarsa bila qasd idrarin, wa inna ma qasdu al-ihana bit tajhil al-haqiqi. To ba waccan maganar bace, a wannan ma'anarta kaskanta Sayyidi Ali da jahiltar da shi jahiltarwa ta haƙiƙa. ولهذا تجنب هذا المدافع أسلوب القول بالبتر وحذف كلام شيخ الإسلام. Da haka a nan da araddin da ya mun bai ce na datse maganar ba, yadda take na kawo, bai ce na canja ta ba. Hatta la yadarra ila zikr mazid min aqwal Ibn Taymiyyah al-musarriyat bi tajhil bab al-ilmi ila hadd kauni lam yantafi bi ahadun la min as-sabati wa la min at-tabi'in. Domin ne a nan wajen idan ya tasan mafadar an datse ko an canja, to nassoshin da na bari a gun muninsu ya isa, domin maganganun da ya yi a kan ya nuna ilimin Sayyidi Ali ba a bakin komai yake ba, munin nasu ya wuce duk yadda ake ɗauka. Ga kaɗan daga yadda ya zancen. Ƙadin tasharatu lumus sunna wa wasalat ilal aqdari ala yadi ghairihi. Abin da yake cewa sunnar annabi ta yaɗu a garuruwa a hannun wasu Sayyidi Ali, ma'ana baya da hannu wajen yaɗa sunna, babu inda sunna ta kai ta dalilinsa. Fa'allu Kufa inna ma ta'allamu min Ibn Mas'ud, wai mutanen Kufa gun Ibn Mas'ud suka koyi ilimi qabla maqdami Ali, tun kan Ali yaje, wa kanu yufaddilunahu ala Ali, mutanen Kufa suna fifita Ibn Mas'ud kan Ali. Kun ji yau har Abdullahi bin Mas'ud ya fi Sayyidi Ali. To a gwamma Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne na gari, amma tafiya ta yi tafiya ya ce Yazidu ma ya fi Ali.
Wal Yaman innama ta'allamu min Mu'adh ibn Jabal, mutan Yaman kuma gun Mu'adh ɗan Jabal suka nemi ilimi. Wa Mu'adh alamu min Ali, Mu'adh kuma ya fa Ali ilimi. Wa man yufaddilu ilma Ali ala ilmi Mu'adh fa huwa rajulun jahilun. Wa duk wanda ma ya ce Sayyidi Ali amirul mu'minin karramallahu wajahu ya fi Mu'adh dan Jabal ilimi, ya ce shi ma mai magana jahili ne. Wal Iraqi kanu yatrukunahu wa yadhhabuna ila al Madina liya'khudhu an Umar wa Aisha radiyallahu anhum. Mutanen Kufa kuwa ko Iraki, duk da ita ce Iraka ne, Kufa da Basra, suna ƙyale shi yana zaune cikin su, su ƙyale shi dan bai san komai ba, su tafi Madina dan su je gun Sayyidina Umar ko na Aisha su tambaye su ilimi, saboda gun Ali sun san babu komai. Wa hatta Shuraihun qadil Kufa faqad kana a'lama minhu. Ba ma sahabbai ba, biya gangaro kan tabi'ai, Shuraihun al-qadi ya fi Ali ilimi, li'annahu kana yunaziru wa la yuqallidu, tsakaninsa da Sayyidi Ali sai dai bugayya, amma bai taba ratayuwa da ilimin Sayyidi Ali ba. Wa kaza Ubaidatu Salmani kana yunaziru wa la yaqbalu minhu illa ma wafaqahu alaihi Umaru. Ba ma Shuraihu ba, Ubaidatu Salmani kansa cikin tabi'ai ki, shi ma bai izinar ilimin Sayyidi Ali sai in maganar da Sayyidi Ali ya faɗa ta daidai da ta Sayyidina Umaru yake karɓarta, amma tsakanin Ubaidatu Salmani da Sayyidina Ali sai dai musu kawai. Wa ma al-Kufati wa Makkah fa laysa lahum fihi laysa lahu fihim ayyu asarin yuzkaru. Mutanen Madina da mutanen Makka ko wannan dama kakkai magana su, ba shi da ko karfan fana ta wani abu da za a faɗa na wani abu da ya bayar na ilimi ko ga almajiransa ko ga makarantarsa. Fadlan an ahli Sham alladhina ta'allamu min Ubada ibn Samit, fa ya ce balle mutanen Sham, su ko dama babban malamin su Ubada ibn Samit ne. Wa jami'u fuqaha al-islami la yunsabu fihim ahadun ilaihi, dukan malaman musulunci babu ɗaya da yake da intisabi ga Ali, duka fuqaha na musulunci ba ɗaya da ya ciyar ilimi gun Ali. Fa Malikun akhadha an ahli al-Madina, Maliku gun mutan Madina ya karɓi ilimin sa. Wa anhu akhadha Shafi'i, Shafi'i gun Maliku ya karɓa. Wa Abu Hanifa akhadha an Hammad ibn Abi Sulaiman, Abu Hanifa gun Hammad dan Abi Sulaiman ya karɓa. Shi ku Hammadu ya karɓa gun Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai gun Alqama, Alqama gun Ibn Mas'ud, ba gun Ali ba. Ahmadu dan Hanbali shi ma la alaqata li adin min mashayikhi bi ilmi Ali, duk shehunansa babu almajirin Ali cikin su. Fa Shehu Ibn Uyayna akhadha an Amr ibn Dinar, shehinsa shine Sufyan ibn Uyayna, shi gun Amr dan Dinar ya karatu. Amr dan Dinar kuma almajirin Abdullahi ibn Abbas ne da Abdullahi Ibn Umar, da haka almajiran malamansa Ibn Abbas da Ibn Umar, ba Ali ba. Wa haka na Shehu Hisham ibn Bashir, shehin sai Hisham dan Bashiru akhadha an al-Hasan, gun Hasan al-Basri ya karɓa. Wa Ibrahimu ko Ibrahima da Ibrahimun Nakhai, wa huma an Ibn Abbas, su kuma almajiran Ibn Abbas ne, almajiran Ibn Umar ne. Na'am. Wa kaza Shehu Abdurrahman ibn Mahdi, Shehun Ahmad dan Hanbali Abdurrahman dan Mahdi bai karɓi ilimi gun Ali ba. Ahmad dan Hanbali shehinsa Abdurrahman bin Mahdi bai karɓi ilimi gurin Sayyidi Ali ba, ya karɓa ne gurin Waki'u ibn al-Jarrahi da Abu Yusuf al-Qadi da Ishaqu a dan Rahawayhi. Ko abin da yake nufi Abdurrahman bin Mahdi, Waki'u dan Jarrah, Abu Yusuf al-Qadi, Ishaqu ibn Rahawayhi, shehunnan Ahmad dan Hanbali, su ma dukkan su ba ɗaya da yake da nasaba ta ilimi zuwa ga Sayyidi Ali. To yanzu da rashin sautin za mu ji ko da kuma hayaniyar. Wa amma al-Auza'i wal Laisu, Auza'i da Laisu dan Sa'adu, fa ilmuhu ma min ahli Madina, gun malaman Madina suka yi karatu. Walam ya'khudh an al-Kufi na shay'an fadlan an Ali, bas taba karɓar ilimi gun mutan Kufa balle su zama almajiran Ali. Warwatu ibn Abbas anhu qalilatun jiddan, riwayar Abdullahi dan Abbas gun Ali kaɗan ce ƙwarai. Bal alqawlu bi annahu tilmizu Ali batilun, kace ma Abdullahi dan Abbas almajirin Ali ne, wannan magana banza ce. Wasayu annahu tilmizun li Abi Hurairah wa Zaid ibn Sabit wa Umar wa gairihim.
Shi almajirin Abu Hurairah ne, kun ga Abu Hurairah ma ya fi Sayyidi Ali ilimi. Almajirin Zaid dan Sabitu ne, domin shi ma ya fi Sayyidi Ali ilimi. Almajirin Sayyidina Umaru ne. Wagaruwan min sahaba, da wani waɗannan daga sahabbai su ne shehunnansu. Wa kana yunazi'u aliyan, shi ya kasance ma Ibn Abbas rigima yake da Sayyidi Ali, jayayya yake da shi fil masaili, a cikin mas'aloli, misala harqi zana da misalin korawa da yawa zindiƙai, fi ma rawahu al-Bukhari, a riwayar Bukhari ta qala fihi Ali, har sai da ya kure Sayyidi Ali, ta kai ga Sayyidi Ali na cewa wai Ibn Abbasin, tur da Ibn Abbas, ko ku kaico da Ibn Abbas, ma asqadau alanati, mamakin ya tsintarsa kusakurai, ma'ana ya yadda ya kama shi, ya tsinci kuskurensa ya kure shi. Waqadi tajjan nasu ko ihtajan nasu ila Ibn Abbas akthara minhu, mutane sun buƙatu zuwa ga ilimin Abdullahi bin Abbas fiye da ilimin Ali. Wajaba an mushkilatihim akthara min Ali. Ibn Abbas yayi fatawa ya warware mushkiloli fiye da Ali. Summa ja'a adal karrata qailan, bai tsaya ba nan ya ci gaba da cewa lam ya'khuz anhu al-muslimuna shay'an, ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, ba tabi'u tabi'ina ba, dukkan musulmi babu wanda ya karɓi wani ilimi gun Ali. Wa min fil mashriqi wal magharibi, sawa'un musulmin gabas ne da musulmin yamma, babu abin da Ali ya tsina na musu. Li'annahu kana sakinan bil Madina, domin shi ya tare ne a Madina. Wal Madinati la yahtajuna ilayhi fi shay'in, su ko mutanen Madina sun fi shi ilimi, ba sa buƙatar komai na ilimin sa. Bal hatta akhbaru zuhadi ko azudi wa tasawuf fala yazidu sha'anu Ali fiha ala Mu'adhin. Yace ai ba hatta maganar ilimin tufanci da za ta cewa Ali Ali Ali, ya ce ai babu wani abu da sufaye suka karɓa gun Ali. Abinda aka karɓa kuma gunsa bai fi wanda aka karɓa ba a gun Mu'azu, bai fi abin da suka karɓa ba gun Ibn Mas'ud, bai fi abin da suka karɓa ba gun Ubayyu dan Ka'ab, bai fi abin da suka karɓa ba gun Abu Zar, bai fi abin da aka karɓa ba gun Abu Darda'i, bai fi abin da aka karɓa ba gun Abu Umama al-Bahili wa amsalu min sahabbai, da ma yawa yawan sahabbai abin da suka shayar na ilimin zuhudu waɗannan bai gaza na Ali ba, dukkan su nan babu wanda cikin su bai fi Ali ilimi ba na tasawufu. Wal qawlu bi annahu man ba'u ilm al-fasahati kadhibun, cewa ilimin fasaha daga Ali ya fita ce ƙarya ne wannan. Fal khudaba wal fusaha wa alul balagati fil kalami lam ya'khudhu anhu shay'an. Da masu huɗuba da masu ilimin fasaha da masu ilimin balaga da masu ilimin tauhidi babu wani wanda ya karɓi abu ilimi gurin Ali. Bal kanat Aisha afsaha minhu wa afhama wa asana khidaban. Nan Aisha ta fi shi fasaha, nan Aisha ta fi shi fahimta, nan Aisha ta fi shi iya magana. Iz laysatil fasahatu tashadduqu fil kalam wata aqiru ne nan a gyara ba wal faqiru ba, wata aqiru fil kalam. Wai ya ce ai ba fasaha ba cika baki ba ne fasaha. Ku ji wani jirwayi, ku ji wani jirwayi, ba cika baki ba ne fasaha, ba kuma kudiddira magana kamar da ita mai wahalar ganewa ba shine ba fasaha. Wa yake wannan kenan? Wala saja al-kalami, ko ka dinga jajjera magana tana karewa da saja'i. Wal balagatul ma'mur biha fi hiya al ma'mur biha hiya bulugu gatil matsalub. Balaga wadda Allah ya umarni da ayita, kawai kai magana wadda za a gane me kake nufi a magana, ba kai takiri ba, ba kai saja'i ba, ba ka dinga tashadduki kana kuri a magana ba. Kama kala ta'ala, irin yadda Allah ta'ala ya ce wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ga ya musu magana mai isuwa mutuka a cikin kawunansu. Wa amma qawlu saluni qabla an tafkiduni, amma wai Ali yana cewa a tambaye ni kan a rasa ni. Ma kana li yaqulu bil Madinati wa bainal muhajirin wal ansar alladhina ta'allamu kama ta'allama wa arafu kama Arafa. Ali bai isa ya faɗi wannan magana yana Madina ba, domin Madina cike take da sahabbai da suka yi ilimi kamar yadda ya yi ilimi, suka san abin da bai sani ba ko suka san abin da ya sani. Wannan masada azal qaula inda ma sara ila iraq, ai wannan magana ya faɗe ta ne da ya ga sararin faɗarta. Sadda ya koma Iraki wa hada biyi zumarun, Min al-juhali, jahilai suka dandazo a gindinsa. A nan ne dinga cika baki yana cewa tambaye ni kafin a rasa na a Madina, bai isa ya faɗe ta ba. Sai da jahilai suka kewaye shi, allazina la ilma lahum bil islam, jahilan da ba su ma san me musuluncin ba. Wa ma qawlu Umar laula Ali la halaka Umar, da za su ce Ali ya ce Umar ya ce ba dan Ali ba da Umar ya halaka, in sahha ya ce a kaddara ya inganta. Faqad kana Umar ya qulu misla hadha al-qawl liman huwa duna Ali, ai al'adarsa ce tawalu ne, yana faɗa wa wanda bai kai Ali ba wannan magana. Faqad qala limra'atin aradatu fi sadaqi imra'atun asabatu wa rajulun akhda. Ai ya ga wata mace da a can ma wace ce ba, da ta ja da shi kan sadaki ya ce a kaga mace ta yi daidai ga namiji yayi kuskure. Ai ya faɗa wata mace ma nan ba wani abu ba ne. Fashanu Ali idan la yazidu ala sha'anin nisa'i, ai a nan Ali bai fi mata ba. Haka za yanzu Ibnu Taymiyya ila amir al-mu'minina imamina Ali ibn Abi Talib maula kulli mu'minin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji fa jama'a matsayin Sayyidina Ali gun Ibnu Taymiyya, ilimin Sayyidi Ali ga matsayinsa. Kun ji fa shehul islamin da ake ta muku banke-banken shehul Islami. To ga ta fa jama'a, ku fa kun ji waye shehul Islami. To nan Allah dan ma'aikin Allah, in dai za mu yi faɗa da shi a kan sayyidina Abubakar, in dan Allah za mu, ya kamata a ƙyale Ibn Taymiyya? Shi'a suna faɗa sayyidina Abubakar wani abu da ya fi wannan muni. Wa qara minu kama qala bil hurufi. To wannan rairayo ta na yi, nace barin jajjefo ta in faɗi inda take. A duba juz'i na 7 shafi na 281, yana cewa wa alam kai sani anna alal kufa wa sabu ibn mas'udin ka Alqama wal Aswad wa Shuraih wal Haris ibn Qais wa Ubaidatu Salmani wa Masruq wa Zarrub ibn Hubaysh wa Abi Wa'il wa ghairihim. Ibn Taymiyyah ce ka sani mutanen Kufa da sabban Abdullahi bin Mas'ud irin su Alqama, su Aswadu, su Shuraihu, su Haris dan Qais, su Ubaidatu Salmani, Masruq, Zirru dan Hubayshu, Abu Wa'ilin da wani waɗannan haula'i kanu yufaddiluna ilma Umara wa ilma Ibn Mas'udin ala ilmi Ali. Wannan lafazin sa ne nake kawo. Suna fifita ilimin Umaru radiyallahu anhu da ilimin Abdullahi bin Mas'udin kan ilimin Ali, tare da cewa fa ba tare da suke da sayyidina Umar ba, suna inda Alin yake ne, amma babu ruwansu da ilimin Ali, saboda me? Sun fahimci ta gina bata shiga ba ne. Suna gurin wanda yake Madina suke neman ilimi, shi yana Kufa ba sa neman iliminsa. Ya lissafo duk waɗannan malaman Kufa da Basara ne. Wai kusuduna fil galibi qawla Umar wa Ibn Mas'ud duna qawli Ali. Mafi yawa kuma in aka yi magana ilimi cewa suke ina magana Umaru, in ba su samu magana Umaru ba sai ce ina ta Ibn Mas'ud. Ba sa cigiyar mai Ali ya faɗa dan ba sa ɗauka. Sai juz'i na 7 shafi na 267 ya ce wa idza kana qawlu sallallahu alaihi wasallam alam ummati bil halal wal harami Mu'adh ibn Jabal, idan dai annabi ya ce wanda yafi al'umma ta sanin halal da haram shine Mu'adh dan Jabal, a sau isnadan wannan hadisi shine mafi ingancin isnadi, wa zaharu dilalatan shine mafi bayyanar shiryaswa. Ulima anna al-mutajja ala anna aliyan alamu min Mu'adh jahilun. Yace wannan yana nuna cewa al-muhtajja mai kafa hujja ala anna aliyan alama min Mu'adhin jahilun. Duk ma mutumin da yake kafa wata hujja kan ya nuna Ali ya fi Mu'azu dan Jabalu ilimi, shi kansa mai faɗar jahili ne. Mu'azu ibn Jabal ba wai kama ce Saidi Ali ya fi Mu'azu ilimi, kai ma duk ilimin ka tashi daga malami ka zama jahili daga ranar. Fa kaifa min Abi Bakar wa Umar, ya ce to ya kuma Abubakar da Umar, alladaini huma a'lamu min Mu'az, wanda su kuma sun fi Mu'az din ilimi. Shi kuma ba fin Ali ba, in ma kaza ce Ali ya fi shi ilimi, kai ma jahili ne. Ma annal hadith alladhi fi dhikru Mu'adh wa Zaid ba'dhum yudha'ifu, tare da cewa hadisin da aka faɗi Mu'adh ibn Jabal da Zaid ibn Sabit wasu ma suna raunana hadisin, wa ba'dhum yuhassinu, wasu suna hassana hadisin.
Wallazi fi zikr Ali da'ifun aw batil, hadisin ma da yasa ala al-safi to ko dai da'ifi ne ko ma ƙarya ne. In dai sunan Ali ka ji shi a wannan lissafin to ko da'ifi ko ƙarya. Kun ji ta biyu. Ana mamakin kuna ɗora fa magana ba a mahallin ta ba wani lokaci. Yanzu wanda ya ce duk biyun wato ya yadda alin nan, a dinga kula, ku dinga tara hankali ku gane me ake faɗa. Don kuna ɗora magana wani lokacin tana tayar da tsigar jikina. Wa qala, ya faɗa juz'i na 7 shafi na 274. Wa amma qawlu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadakum Ali, wai cewa annabi ya ce Ali shine mafi iya hukuncin ku, fa hadha hadisu lam yasbut, ya ce bai tabbata ba. Walaysa lahu isnadun taqumu bil hujja, babu isnadi wanda za a kafa hujja da shi, hadisin bai da shi. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam alamukum bil halal wal haram Mu'adh ibn Jabal, faɗin annabi cewa Mu'adh ibn Jabal shine yafi ilimin halal da haram, aqwa sanadan minhu, shine mafi ƙarfin isnadi. Wal ilmu bil halal wal haram yantazimu li qada'i azam ma yantazimu lil halal wal haram. Shi kuwa a ilimi da halal da haram shine yafi tsaruwa wajen hukunci fiye da tsaruwarsa wajen sanin halal da haram. Wa hadha sani, wannan hadisin na biyu alamukum bil halal wal haram qad awradahu rawahu Tirmidhi wa Ahmad, da Tirmidhi da Ahmad dan Hanbali sun ruwace shi. Wal awwalu lam yarwihi ahadun fi sunan al mashhura wala al masanid al ma'rufa la fi isnadin sahihin wala da'if. Amma cewa aqdakum Ali, hadisin da yake nuna Ali malami ne, babu wanda ya rawaito cikin ma'abuta sunan, la mashahurai, la cikin masanidu sanannu, la isnadi sahihi, kai da isnadi da'ifi ma ba a ruwaito shi ba. Wa inna ma yurwa min tariqi man huwa ma'rufun bil kadhib. Wannan maganar da aji Ali malami ne, Ali malami ne, makareta ne suka ruwaito ta. Kun ji na uku. Na huɗu a cikin juz'i na 7 shafin 282 ya ce amma qauluhu, amma faɗin sa da yake cewa innan nasa min mustafadul ilma, mutane gun ilmi, gun Ali suka sami ilimi, suka fa'idanci ilimi, fa hadha badilun, ƙarya ne. Fa inna la kufati allati yadaru, ya ce mu koma cikin gidansa Kufa mu gani ya tsina na wani abu, har da zaka ce duniya gunsa ta karɓa, mu tafi Kufa. Qalu taqatta al imana wal qur'ana wat tafsira wal fiqh was sunna min Ibn Mas'ud. Duk ilman nan babu ɗaya da suka koya gun Ali, la ilimin imani, la ilimin qur'ani, la tafsirin qur'ani, la fiqh, la sunna, babu ɗaya da suka koya gun Ali. Ya tadda su sun tsir da ilimin su gun Ibn Mas'ud suka koyi ilimi. Qabla an ya kadima Aliyun al-Kufata, tun kan Ali ya je suka zama malamai, a malaman su ya tadda su. Wa Shuraihun qadihi innama tafaqa ala Mu'adh ibn Jabal bil Yaman. Hatta Shuraihu al-Qadi wanda sai dai Ali ya nada shi, shi ya masa alƙalin, amma ya ce in fa maganar neman ilimi ne ba zuwa gun Ali, dan ya san Ali bai san komai ba. Gun wa yake zuwa? Gun Mu'adh ibn Jabal a Yaman, can yake tafiya neman ilimi. Nan kuma in ya zo tunda Ali ne mai mulki ya karɓi makami a gun Ali, ilimi ya tafi gun Mu'adh. Wa kana yunaziruhu wa la yuqalliduhu. Shuraih al-Qadi ma jayayya yake da Ali, bai taba rataya da ilimin Ali ba, ya masa tambaya gaya masa ya a'a, sai dai musu shi da shi. Wa kadhalika Ubaidatu Salmani kana la yuqalliduhu bal yaqulu lahu. Ubaidatu Salmani shi ma gashi gashi amma ya karɓa ilimin sa, kai zuwa ma yake titsiye shi ya ce mai ra'ayuka ma a Umar fil jama'a habbu ilaina min ra'ayika wa hadaka, ko min ra'ayika wa hadika. Ali, mu ba idan ba maganar ka ta zo daidai da ta Umar ba, ba ma karɓa. Ra'ayuka ma Umar fil jama'a habbu ilaina min ra'ayika wa hadika, shine mafi soyuwa zuwa gare mu daga ra'ayinka kai kadai. Ba mu san ra'ayinka kai kadai, saboda kwaba kaka kai mu kabaru. Wa malul Madinati wa Makkata fa ilmum aidan laysa ma'khuzan anhu. Mutan Makka da Madina ya ce babu wanda ya karɓa ilimi gun Ali. Wa kadhalika ahlus Sham wal Basra, haka nan malaman Sham da malaman Basra ba wanda ya karɓi ilimi a gun Ali. Fa hadhihi al-amsar, waɗannan garuruwa Hijaz, Iraqani, Sham, yallati kharaja minha ilmun nubuwa, daga nan ilimin annabta ya fita.
Min al-ulum al-imaniyya wal qur'aniyya wash shar'iyya, sawa'un ilimin imani, sawa'un ilimin qur'ani, sawa'un ilimin shari'a. Wa ma akhadha anhu haula, ba wanda ya karɓi ilimi gun ala a waɗannan. Falaysa fil a'immati al-arba'ati wala ghayrihim min al-a'immati al-fuqaha man yarji'u ilayhi fi fiqihi. Duk fuqaha'un nan guda huɗu ko waninsu babu ɗaya da yake komawa zuwa ga ilimin Ali, babu ruwansu da ilimin Ali. Amma Malikun, shi Imamu Maliku, fa inna ilmahu min ahli Madina, gun mutan Madina ya karɓi ilimi. Wa ahli Madinati la yakaduna ya'khuzuna bi qawli Ali bal akhadhu fiqahum an al-fuqaha sab'a. Su ko mutan Madina ba ruwansu da ilimin Ali, ba sa karɓar ilimin Ali. In za su karɓi ilimi gun faqihan nan guda bakwai suke karɓa. Ga lissafin malamansu da su suka yadda malamai ne: Zaidu, Umaru, Ibn Umar, wani hauhu, gun waɗannan suke karɓa. Shi ko Shafi fa innahu tafaqqaha awwalan al-makkiyina ashaba ko ashabi ibn Jurayj. Shi ko Imamu Shafi'i gun malaman Makka ya karatu, sahabban Ibn Jurayj, kamar Sa'idu dan Salim, kamar Qaddahu, kamar Muslim dan Khalidin Az-Zinji, kamar Ibn Az-Zinji. Wa Ibn Jurayj akhadha an ashabi Ibn Abbas. Shi ko Ibn Jurayj bai ta shi ma da ilimin Ali ba. Gun waye karatu? Gun Ibn Abbas yake karatu. In ya zo gun Ali tsallake ya wuce, ya tafi gun Ibn Abbas inda ilimi yake. An ashabi Ibn Abbas madiratan, gun almajiran ma Ibn Abbas din yake karatu, su ne a da'u da waninsa. Wa Ibn Abbas kana mujtahidan mustaqillan, Ibn Abbas ko mujtahidi ne mai zaman kansa. Wa kana iza afta bi qawli sabata afta bi qawli Abi Bakr wa Umar. In zai fatawa baya fatawa da magana Ali, sai dai magana Abubakar ko magana Umar. La bi qawli Ali, baya yi da magana Ali. Ta yaya Ali jahili? Wa kana yunkiru ala Ali ashiya, kai Musa yana wa Musa wa sayyidi al'amura, wato yana kallon ma batacci ne. Summa inna Shafi ya kaza an Malik, Shafi gun Maliku ya karɓa. Wasa hadisa mururan bi zikira biyan, ya ce Abu Wani ne fa shi ma bai karɓa gunsa ba, Ahmad dan Hanbali bai karɓa ba, Auza'i bai karɓa ba, Laisu bai karɓa ba. Wasu rabi anna kullu haula'i lam ya'khudhu an Aliyin shay'an. Yace shi bai kiyaye wata matsala ƙwaya ɗaya da waɗannan malaman suka karu da ita gun Ali ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wane ne Muhammadu Sani? To Allah ta'ala ya ɗayyaba shi, ya masa albarka, ya sa ƙaruwar addini ne, ƙaruwar musulunci ne. Waj'al banina qurratal uyuni fid dini wad dunya wa yawmid dini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sunanka kamar bi rahmatika ya arhamar rahimin. To Allah ɗayyaba, Allah ya barwa annabi. Kun ji wannan jama'a, bai tsaya nan ba fa, sai da juz'i na 7 shafi 287 ya ce wa qawlu Ibn Abbas tilmizu Ali, da ya ce Ibn Abbas almajirin Ali ne, kalamun baɗilun, ƙarya ne. Fa inna riwayat Ibn Abbas an Ali qalilatun jiddan, riwayar Ibn Abbas gun Ali ya kaɗan ce ƙwarai. Wa galibu akhdhihi an Umar, mafi yawan karɓa ilimin sa gun Umar yake karɓa, wa Zaid ibn Sabit, ko gun Zaid dan Sabit, dan waɗannan malamai ne, ko ya je gun Abu Huraira da ma wani waɗannan daga sahabbai. Amma Ibn Abbas ba abin da yake haɗa shi da Sayyidi Ali sai dai musu da gyare-gyare da yake mai da ƙure shi ma. Wa kana yufti bi qawli Abi Bakr wa Umar wa naza Aliyan fi masail. In zai fatawa sai dai ce Umaru ya ce ko Abubakar ya ce, amma tsakaninsa da Ali na munaza'a ce, jayayya suke, saboda ya ga ƙarshen ruwansa. Misla ma akhraj al-Bukhari fi sahihi, yadda Bukhari ya kawo a cikin littafinsa, kace qala utiya bi qaumin zanadiqa fa haraqahum, an zo wa Ali da mutane zindiƙai saboda jahilci ya ƙona su. Fa balaga zalika Ibnu Abbas ko Ibnu Abbas, labari ya koma Abdullahi ibn Abbas, mutumin naka fa ga irin a jahilcin da ya aikata. Fa qala, sai Ibnu Abbas ya raddi ya ce amma law kuntu lam ahriqum, da ni ne aka kawo wa ba zan kona su ba. A to dama shi wancan jahili linahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min an yu'azziba bi azabillah ko yu'azzaba, annabi ya hana azaba da azabar Allah. Wa laqataltuhum, da ni ne kashe su zan yi. Liqauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqtuluhu, annabi cewa wanda ya canja addini a kashe shi. Fa balaga zalika Aliyan, labari ya koma Sayyidi Ali, fa qala, sai ce waiha Ibnu Abbas ma asqadahu alal hanati. Kai ci da Ibnu Abbas, mamakin yawan tsintarsa, mafi yawan saukar hannunsa kan kusakurai. Ma'ana ina mamakin da yake yawan kama ni, yake yawan gane kusakurai na, yake kure ni. To mi sallah mu dawo. Ku shiga tare duka, ga na Jos, ga na Gadon Gaya, ga na Bacirawa, to ga na ‘yan kaba, to matsa masu tun da ya zo, ga na ‘yan kaba, to duka muna muku maraba, muna kuma yi muku addu'a tare da fatan Allah ya sa mun shiga cikin sa'a. A rufe ido duka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abu ɗaidu talqini ya tabbata bi izinin Allah, isnadin ku da ya ittisali bi iznillahi ta'ala, ba abin da ya rage illa bi himma gun aiki a dukufa, a diski wanda ya wuce, a tsere wanda ake tare, aiwa masu zuwa fintin kawai insha Allah. Allah ka samu dace. Hailala, salati, istighfari, fatiha, kafin su tahmidi, takabiri, tahlili 33 uku, kafin sa du'a ma ba'dal makatuba, Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya zal jalali kiram. Ku nemi rubutan duka waɗannan suna ciki duka, saboda uridukum tamshu dariqal haqiqati. Sannan minka salam tabarakta ya zal jalali kiram, Allahumma la mani lima daita wala mudiya lima mana'ta la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadirun, lahu an-ni'matu wa lahul fadlu wa la hawla wa la quwwata illa billah, wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-mushrikun. Sannan Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sannan akhir suratul Yaqdin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan annabi ya koyar da su yana shi da sahabbansa jam'an bayan goje sallah da ɗaukaka sauti da yi. Bayan nan tasbih 33, tahmidi 33, takbiri 33. Kar a manta da salatin ma'aikin Allah. Wancan na wurdin ɗariƙa yana nan, wannan na wurdin sunna yana nan, don alheri ne ake son yawaita. Kar a manta da istighfari, kar a manta da ayatul kursi, kar a manta da falaki da nasi, kar a manta da ulhuwa. Duka waɗannan sunna ta tabbatar da annabi baya fashin su, kuma ya ce duk wanda ya idar da sallah inda yana da dabara to kar ya bari bai yi su ba. Ko da ba a sharɗanta dole ya zama a zaune ba, an fi so a zaune, amma in ma kana da uzuri ka tafi kana a hanya, da kar a yi, da ya zama ba a yi ba, gwamma ya zama an yi. Kuma sirrin ɗaga muryar yanzu da yawa kafin mu gane kuskuren da aka yi na barin sunna ake yi a ɓoye, da yawa ba su ma san wurdan ba, da yawa ba su haddace wurdan ba. Kuma yanzu in ka je inda ba ɗaga har sai ka kamance ba, in ba za a kai ba, kaga illa tana ta bayyana iri-iri a sakamakon rashin yi. To ko ba wace illa da ta bayyana tun da yake bayyana, dan me za ka ɓoye? Sai a kawo hujja ɓoye ga abin da ya jawo, khalas. Amma ba hujja to fal ya'dhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah ka kare mu. Bayan nan idan aka gama waɗannan wurdai da waɗannan addu'o'i, sai ka zo ka kufa na ɗariƙar, ka istighfari 10 zuwa sama, salati 10 zuwa sama, ka yi hailala 166 zuwa sama, ka yi fatiha kafa uku bayan kowace sallah ake wannan. Game da sharaɗi kuma ba su da wuya, domin dama duk akai ake, sai dai tajadidi. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan wa bil qur'ani hakiman wa imaman wa bi shaykh Abdul Qadir shaykhan wa bi dariqati dariqatan wa bi ahli dariqati ikhwana lima lahum wa alayma alayma da'atu tajma'una al ma'asiyatu tufarriquna. Kamar da nace muku wata ƴar uwata ta gyara mun Ta ce ta ƙirga su ta ga 11 ne, kuma sai na ga 11 ne, da haka da na ce 10, yanzu sharɗan nan 11 ne, ga su an kawo. To waɗannan su ke nan sharɗan Ƙadiriya, in ka kula da su to shi ke nan. Eh, Allah iya mana, Allah ya sa mun shiga sa'a saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin. Waye wannan? To na Zainabun Nabawiya, Allah ya ɗayyaba ta ya mata albarka. To wannan ko daga baya saboda sallah da karatu, Allah ya ɗayyaba, Allah ya sanya ta karuwar musulunci da musulmi, ta zama madaukiyar kwarin ma'aikin Allah da sahabban manzo Allah da waliyai saboda girman annabi alaihi salam. Rabbana ij'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah mata albarka, Allah bawa ma'aiki ɗayyaba. Jama'a, kuna jin da yau karatun da muke kama a mafarki, kuna jin karatu sai ka ce mafarki. To bari ko da maganganun nasa mu kammala, kuma mu bar wani satin magaurai da shi in Allah ya yarda. Amin, amin. Ya ci gaba da cewa a juzuyi na 8 shafi na 34: wa qad su'ila ibn Abbas akthara mimma su'ila Ali, ajaba anil mushkilati akthara min Ali. An tambayi Abdullahi ibn Abbas fiye da yadda aka tambayi Ali. Ibn Abbas ya amsa mushkiloli da yawa fiye da Ali. Ya zo juz'i na 7 shafi na 28 ya ce: wa aktharul muslimina bil mashriq wal maghrib lam ya'khudhu an Ali shay'an. Mafi yawa, kun ga aktharu ba ma kathiru din da yake cewa, mafi yawan musulmi na gabas da na yamma ba su karɓi komai gun Ali ba. Fa innahu radiyallahu anhu kana sakinan bil Madina, sai aka yaba masa ga wata yar radiyallahu anhu na tabbatar da bani, ai Allah ya yarda da shi. Kana sakinan bil Madina, ya zauna ya tare a Madina. Wal Madinati lam yakunu yahtajuna ilai, mutan Madina ba sa da buƙatar komai gunsa. Allahu akbar. Illa kama ya taju ina luzara'i, zai buƙatuwar su yadda take zuwa ga tsararrakinsa. Kowaye tsaransa uku, wai buƙatuwar su ga tsararrakinsa, waye tsaran nasa? Ai bai da tsara. To amma kan shiga amsa tun yanzu za mu bashi, za mu dawo ka Usmana fi masal qissatin shawara fiha Umar wa nawi dalika, kamar da Usman ne wata kissa da ya nemi shawarar Umaru. To yanda za ku gane takhminin ya faɗi kissar ma, ya ga ce wata kissa da ya nemi shawarar ai Umaru, faɗattaman faɗattaman. Wala ma zahaba ila al-Kufa, da Ali ya tafi Kufa, kana al-Kufati qabla an yati yawm qad akhadhu al-ilma akhadhu ad-din an Sa'ad ibn Abi Waqqas. Tun kan ya zo yawa malamai sun karɓi ilimin addini gun Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullah ibn Mas'ud da Huzaifa da Ammar da Abu Musa wa gairu mimman arsala Umar ila Kufa, da wani su daga almajir daga sahabban da Ali ya aike, sayyidina Umaru ya aike su Kufa. A gunsu mutan Kufa suka yi karatu, ya tadda su da ilimin su. Wal basarati akhadhu ad-din an Imran ibn Husayn, su kuwa mutan Basara ko mutan Basara ne ko, ya ce sun karɓi ilimin su na addini gun Imran ibn Husayn da Abi Bakra da Abdurrahman ibn Samura da Anas ibn Malik. Gun su suka karɓa, ba su karɓi komai gun Ali ba. Wa gairuhum min sahaba, da wani su ma daga sahabbai duk sun kai ilimi amma banda Ali. Walu Shami aka zuddina an Mu'adh ibn Jabal, mutan Sham sun karɓi ilimin addini gun Mu'adh da Ubadah ibn Samit da Abu Darda da Bilal wa gairuhum min sahabati, da wani su daga sahabbai, amma ba su karɓi komai gun Ali ba. Wal ubbad wa zuhad min ali hadhihi al bilad akhadhu ad-din amman shahadu min as-sahaba, masu ibada da masu zuhudu daga mutanen wannan garuruwa sun karɓi ilimi ne amman shahadu, daga waɗanda suka haɗu da su suka gani. Shahadu a gyatta wannan minas sahaba, daga wanda suka gani daga sahabbai, amma ba su karɓi komai gun Ali ba, hatta masu ibada da masu tsoron Allah, masu zuhudu. Fa kaifa yajuzu an yuqala, ta ya zai halatta ma ya halatta, ma'ana haramun ne a ce inna dariqa Ahlul zuhdi wa tasawufi muttasilun bihi duna gari, a ce hanyar sufaye ta kan Ali ta bi, ta ya zai halatta a faɗi wannan? Wazi kutubu zuhdi, ga littafan zuhudun nan, ga zuhudu na Imam Ahmadu, ga zuhudu na Ibn al-Mubaraki, ga zuhudu na Waki ibn al-Jarrahi, Ga zuhudu na Hannadu dan Sirri, dukansu ciki ka duba ka gani me aka karɓa gun Ali. Ka duba akhbaruz zuhudi, littafan zuhudi irin Hilyatul Awliya'i, ka duba Safwatu Safwa wa gairu zalika da waɗannan littafai, ka gani me aka karɓa gun Ali. Fiya min akhbarin sahabati wat tabi'ina umurun kasira, an faɗi labarin sahabbai da tabi'ai al'amura masu yawa. Walaysa allazi fiha li Ali al-aksar mimma fiha, abin da ya zo a cikin ta na rawar ganin Ali bai fi wanda ya zo ba kan Abubakar da Umar da Mu'azu da Ibn Mas'ud da Ubayyu dan Ka'ab da Abu Zarrin da Abu Darda'i da Abu Umama da wasu kunzumi daga sahabbai, bai da wani abu da ya fi na waɗannan a cikinsu. Gaskiya ne. Oho, da na fara da kai. Ya tafi juz'i na 8 shafi na 30 ya ce wa kana al-khudaba'u wal fusaha'u kasirina fil arabi qabla al-islam. Ai fasihai da masu huɗuba masu yawa ne kafin musulunci, wa ba'dahu, kafin da bayan musulunci. Wa jamahiru haula lam ya'khudhu an Ali shay'an. Kunzumin waɗannan masu ilimin fasaha da balaga da huɗuba ba abin da suka karɓa gunsa. Wa kana Mu'awiyatu khadiban, in zaka faɗi manyan gwanayen huɗuba ya ce sa Mu'awiya farko, Mu'awiya khadibi ne. Kun ji karatun ko? Wa kanat Aishatu min akhdabin nas, Nana Aisha kuma ta fi kowa iya huɗuba. Hatta qal Ahnaf bin Qais sami'tu khutbata Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ma sami'tu al-kalama min makhluqin afhama wala ahsana min Aisha. Hatta kai ga Ahnaf dan Qais ya ce na ji hudubar Abubakar, na ji ta Umar, na ji ta Usman, na ji ta Ali, amma ban ji wani mai huduba da ya kai iya fahimtar da magana ko iya kyan magana wanda ya kai ina na Aisha ba. Wa kenan? To Ammar ibn Yasir, masha Allah. To Ubangiji ya sa ya ci sunan saboda girman ma'aiki. Allah ya ba mu albarkan mai sunan baki da Allah ya raya shi rayuwar addini, ya sa shi cikin madauka kwarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimina qina bis salihin wala hawla wala quwwa illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya baro ma'aiki, Allah ya raya na wajen to Allah ya ɗayyaba. Na'am jama'a. Sannan yake cewa qaulul qali innahu manba'ul fasahati kazibun bayyinun, cewa Ali shine mabubbugan fasaha ƙarya ne mabayyaniya. Walau lam yakun illa anna nabiyya kana akhdawa minhu wa afsaha wa lam ya'khudh minhu shay'an. Kun ji irin abin nasa, ko ba komai zai cewa annabi ya fi shi huɗu ba, annabi ya fi shi fasaha, amma annabi bai karɓi komai gunsa ba. Yana so ba zai zama mai fasaha ba sai annabi ya koya gunsa to sannan ya zama mai mabubbugan fasaha. Walaysatil fasahatu at-tashadduq fil kalam, to ga inda munin abin yake. Ai ba fasaha ba ne cika baki. Kamar ba ku gane me ke faɗa ba. Cika baki ba fasaha ba ne. Amma ba ku gizo ba. Sayyidi Ali yake ga wannan daidai ke da ya ga manzon Allah, saboda irin wannan kalmomin da yake yi na gaskiya, ni ne kaza, ni ne kaza. Ya ce wannan fasaha ce cika baki. Cika baki a magana ba fasaha ba ce. Wata aƙida fil kalami da ƙuƙudira magana, ka dinga ƙuƙudire ta. Wala saja al kalami ko dinga saja'i kana karewa da harafi iri ɗaya. Wala kana fi hudbati Ali wala sa'ilu hudba al arabi wal fasatu ga takalluf laja. Sai kuma dan wani waski duk da a hudubar Ali babu kallafawa kai saja da sauran ma hadi ban larabawa. Hadan can banza yake abin ne ya kada haka. To amma dai bai ya yarda cewa cika baki, ni ne baban Alhassan da Hussein ne, ni ne abokin manzan Allah, ni ne ɗan uwan manzan Allah. Zuwa ƙarshen wannan manaƙibu nasa ya ce duk wani ɗan mace da ya faɗi ta ba ni ba yi ƙarya. To shi ne yake cewa cika baki ba shi ne fasaha ba. Ya zo juz'i na 8 yake faɗa shafi na 32, wa ma qalu saluni qabla an tafi duniya, da za a ce yana cewa a tambaye shi kan a rasa shi. La raiba anna Ali lam yakun yaqula hadha bil Madina.
Ai ba wata shakka a Madina bai isa ya faɗa wannan ba. Bainal muhajirin wal ansar, yana tsakanin muhajirai da ansar, allazina ta'allamu kama ta'allama, wanda suka san ilimi yadda ya sani, wa arafu kama Arafa. Wannan ma qala zalika lamma sara ila al-iraqi, bai buɗe baki yana nan cika bakin ba, shine ai tashadduqu fil kalamin da yake faɗa. Ai wannan cika bakin sai da ya tafi Iraki ne. Wa qad dakhala fi dinil islam khalqun kasirun la ya'rifuna kasiran min ad-din. An samu jahilai sun shigo musulunci, sun cika musulunci, ba su san komai na addini ba. To su ya dinga wannan cika bakin, yana cewa su tambaye shi kansa rasa shi. A Madina bai isa ya faɗi wannan ba. Juz'i na 8 shafi na 35 ya ce inna wurar da Umar illa qada, faɗin su ya mai da Umaru zuwa ga qadaya kasira fiya, ya gyara wa sayyidina Umaru mas'aloli. Ya ce laula Ali la halaka Umar, har sayyidina Umaru ya ce ba dan Sayyidina Ali ba da Umaru ya halaka. Fa yuqalu hadha la yurafu anna Umar qalahu illa fi qadiyatin wahidatin in sahha zalika. In ma ya faɗa din a abu ɗaya ne ai ya faɗa. Wa kana Umar ya qulu misla hadha liman huwa duna, kuma wannan magana ba kansa ya fara faɗar ta ba, ya ga wanda bai kai ya Ali ba. Qala lil mar'ati allati ardatu fi talaqi rajulun aqda'a mar'atun asaba, ai ya ga ma matar da ta yi musu da shi kan sadaki, ya ce mace ce daidai namiji ya kuskure. Ai fi talaqi, fi sadaki ne, fi sadaki, a sadaki ne, magana sadaki ce a getta, fi sadaki. Ya ce da wata mace ta daidai Umaru ya kuskure. Ila akhir ma tafawa bihi min al-izdira'i wal ihana bi mawlal mu'min. Wannan saba misali ne dan me da duk sanda zan kawo abu nake kurewa, an zo magana ta gaba ban san me zan ce. To har yanzu a fagen jahiltar da Sayyidi Ali, abin da na bari yafi wanda na kawo yawa, saboda ko za a kuma motsa dan ba azifata lazifa nake ba, muqaddimar ta nake. Dan haka wa qabla ar-radd ala hadhihi dalalat, kafin mu dawo mu raga da shi, kafin mu zo mu radaddage shi kan wannan bace-bace bace-bace da ya jera su, bata kan bata kan bata. Ulaffitu nazar qari ila ma sabaqa min aqwali atba ya zan nasu bi khabis. Ina zan fara ta wani gu. Yanzu kun ji shi abin da ya faɗa kan sayyidi wa imani wa mustanadi wa ƙa'idi wa hujjati. Kun ji abin da ya faɗa kansa. To kafin mu ba shi amsar wannan, za mu waiwayo shi ko mu ji me matsayinsa shi mai wannan magana a gun nasa jama'ar. Shi ga kallon da yanzu ya saita su, kuma wannan kallon suke wa imamul mu'minina, kallon da suke masa kenan. Wannan kaza ne, wani ja yake da shi, ana bai yadda da shi ba, mutane ba za karɓar iliminsa. Yana makale a Madina yana jiran sarauta. Sadda ya je Kufa ya tadda su da iliminsu, ba abin da yake sai zubar da jini. An yada ilimi yana laɓe, ilimai sun watsu a hannun wane da wane da wane da wane. Wannan fa kallon shi suke wa wannan zababban bawa. To wala fitu nazar alqari la sabab min aqwali hadha an-nas yujuzu fi ulumi, za mu kawo me suka ce kan ilmansa muqabalta. Dan a nan abin da za mu gane, ai ba magana sai Abubakar da Umar yake ba, shi kansa ina nuna ala a gabansa ɗalibi ne, alif an baki wau zalba alif baki lallan haƙuri tukuri sai di ali zai a gabansa in ya zo. A to ai ga shaida dai da ya bashi yanzu kowa ya ji. To shi kuma za mu ji tasa shaida wadda shi kuma da idan da ake kallonsa suke kallonsa kenan. Da haka a gunsu tsakanin Ibnu Taymiyyah da Sayyidi Ali ba gani, nisan sama da ƙasa ne a gunsu. Amma saboda haka karatu na gaba kafin mu bashi amsar waɗannan maganganu yadda muka surfa shi a turmin gaskiya a baya da taɓaryar hujjoji, to za mu kuma sa shi, za mu tabbata masa da cewa ko mala'iku ba su kai Sayyidi Ali ilimi ba. Batun ilimi kar in shiga, amma dai tunda ta zo na amayar su sahabbai abin da suka yi ittifaki, ittifaƙin su babu saɓani, kuma ba ittifaki ba ma ijma'i.
Sahabban da suke na manzan Allah, nagartattun sahabban manzan Allah, sun ijima'i akan cewa iliminsu duka inda za a haɗe shi gu ɗaya, 1 bisa 10 ne na Sayyidi Ali. Kuma za mu kawo bayanai, kuma bayanan samfur ne, amma makamai na suto. Haka Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa. Sati mai zuwa karatunmu shine haza hu Ali fa man huwa shaykhul islam. Mun ji wannan, mun ji bayanin waye Ali, to za mu ji waye kuma shaykhul islam. To za mu fasu su karairayin da suka ga dama, shine wani, shine kaza, duk su gama, sai mu zo da su da shi din mu hada mu ta kutufa su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين حقنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Assalamu alaikum masu saurare. An saurari karatun Muqaddimatul Azifa daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗen cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda an yi kasadin ne ranar 28 ga watan 6 2013.
Da muka san al'amuran nan a mota muna tafe, malam abin da yake faɗa ya ce ga wannan yanzu taro da aka kira ni, aka ce min sai in je, ana gayyata ta in je in yi bayanin Shehu Abdulkadir. An gayyaci kuma ɗaya daga cikin malamai daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya ya yi bayanin Shehu Tijjani, ya ce wannan ya ce alama ce wadda ba mai daɗi ba ce, domin al'amarin nan idan ba mu sa Allah cikinsa ba Allah zai fita. Yanzu ya zama kamar duro na 'yan siyasa, wannan ya aje masa ya tashi, wannan ya ce NEPU, wannan tashi ce APC, NPC ake cewa haka ma ce, ya ce wannan ya hau duro ce NEPU, wannan ya hau ce NPC. Yau haka za mu mai da ɗariƙa. A kira wannan ya tashi ya ce Shehu Tijjani, ni kuma hau ce Shehu Abdulgani, za mu je mu bayanin su a zaɓa. Ya ce Allah fa akewa. Ya ce to abin da ya sa ban ƙi zuwan ba, kar a zaci a ƙirjina akwai tsoron wani ba Allah ba, kar wasu fassara ƙin zuwa ne, amma kuma wannan ba zai sa in abin da na san ba Allah ba zai so ba. Zan je gun, amma zan yi abin da zai dadda Allah. Sai muka sa ido, me malam zai wanda zai dadda Allah a gun. In kun sa kasa za ku ji akwai abubuwa ɗin da a matsayin mutum za su istifzazin zuciya, ko da a ce kai da ka san shehinka dai Allah kalli ko duniya duk bata yadda da shi ba, kai ka yadda da shi ka sallama mai a matsayin da yake da shi. Ya zama na ko a wajen ambatar sunan ya zo a lissafin ƙarshe har a gabatar da muridan wata ɗariƙa kansa tana zaune gaman Shehu Usmanu da ‘yan uwansa, zama babu ko shehu in ban da shi ɗaya da ɗansa da shi ƙanin da a kama sunansa gaya a gaban bakadiri nan nauyin abu ba kuma bakadiri ba, duk musulmin da yake ƙasan nan waɗannan ukun sun mai abin da ba shaihin da ya mai irin. In magana gaskiya za a an fa magana gaskiya za a yi ba ta hargido. Da Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Muhammad Bello a Najeriya, duk wanda ce yana da wani gwani da yayi abin da suka yi ba fiye da su ba, wallahi yayi butulci. Wallahi wallahi ba a yi wanda yayi wa musulunci hidimar da ukun nan suka yi ba. To amma a jawan nan tun daga muridinsu, ai ka ba a ce Abdullahi, a ce Muhammadu Bello, kuma in ka zo naka janibin ka kambama, amma duk zuciyar da yake da faɗi wannan wutar ba ta yi tasiri ba, ta mutu a ciki. Abin da sa nake wannan bayanin, wannan datsewar ce ta jawo, don nuna muku ba muta'assibi ba ne wannan dattijan, kuma ga shaida na kawo shekara 26 yau da yi. Da ya tashi me yayi, ba zan ce ga abin da ya baka ji. Abin da ya nuna in dai dan a hau duro ne in ce na waƙa ce naka ai ce ba ni.
A yi nakan du, ni dai a yi dan Allah. Haka aka yi. Kuma kun sani ko ba ku san shi ba, ni gani. Kuma ko a wannan lokacin, a wannan shekarun, inda ya sake ni a gun rikita gungun Allah. Kuma ko ba wannan, yanzu dai ka ɗauki tarjamar nash'a da ne marja'i nawa na malaman duniya da ba ƙadira ba ne. Duniya ce, su ne duniya wannan a malanta na duniya ne, su ba na wata ƙasa ba ne. Wane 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 da juz'ai da shafi irin kalmar da suka yi. Haka ne, kaga ba rashin abin faɗa ba ne, ma'ana dan dole a ja hankali. Shi ne mai abin faɗa in faɗa su, kuma shi da abin da zai faɗa ba daga bakin ƙadira zai ciro shi ba, a bakin malaman duniya zai ciro shi. Magana alƙur'ani jijewa bin ƙadir dukkan littattafan da aka saukar ya haddace gaba ɗayansu, ko ba haddace su yayi ba kawai. Yana cewa waqabtu alal injili hatta sharahtu wa fassartu tauratan wa asdura ibrani. Yace ne a gaba wa fassartu tauratan wa asdura ibrani. Yace me yake faɗa ne akan wa ayatu qur'ani? Baitukan waɗannan na cikin alal auliya alqaitu sirri wa burhani, duk sai da ya baito littafan na Allah ya ce yana haddace da su da ma'anarsu, kuma yana faɗa ya sharhance su daga lauhul mahfuz. Haka ya faɗa, ya ce daga lauhul mahfuz ya ciro sharhin su. Qur'ani ya ce ba Qur'ani ba, dukkan littafan da aka saukar, ya ce babu wanda ban da tabakuri a cikinsa. Ya ce har sirrin da Annabi Musa ya kira ya mamata Allah ya ban. Ya faɗa duk a ciki ai. Bihi karkana yuhyil maita war ramzu suryani. Bihi kana yuhyil maita, farkon baitin yake. Babu kadirani. Yace abin da ya ce wa fakaitu ramzan kana Isa ya wulhu bi kana yuhyil maita war ramzu suryani. وفكيت رمزا كان عيسى يوله به كان يحيي الميتى والرمز سرياني ولا عالم إلا بعلم يا عالم ولا سالك إلا بفرضي وسنتي. جيلاني أجزني أجسني يا سرور جنان ومن في رجال الله نال مكانتي. To wannan kalmomi da ya yi su, idan kana son yanzu sharhinsu, domin suna cewa shahadatul ahbabi la tarju biha fadlan, saboda me? Limamin sha'anihim i'la'u wa manaqibun, suka ce shahidal adu bi fadliha, al manaqibu alladhi shahida al adu bi fadliha wal fadlu ma shahidat bihi al a'da, fa shahadatul ahbabi la tarju biha fadlan limamin sha'anihim i'la'u. Wannan maganganu da Shehu Abdul Qadir yake faɗa, sai na ce maka a cikin ƙasatattu wanda suka zo bayansa ba wanda ba su san shi ba, dukkan gar malami ka zaɓi wanda ka zaɓa an gaya maka yadda ya miƙa kai ga wannan abu. Shi rusunawarsa ta ciki da waje ce, da haka ake izinar duk abin da aka nasarta mai ya inganta don ittifaƙin maƙiya da magauta, shi kaɗai ya samu haka. Shaida ta masoya wannan ko a kotu ba ta da girma. Abin da ya sa ne wannan zancen, Saboda a fahimci inda maganar zai yi shine zai maganganun da babu kafar Musa su kuma waƙi'iyan, domin in ka koma duk tarihin waliyan da suka zo bayansa sai ka samu sun yi alaƙa da shi duka duka. Ka koma tarjama su sai ka samu sun yi alaƙa da shi. Babu wani wali da ya buwaya da ya zo a bayansa bai alaƙa da shi ba, ko ɗa ko jika, babu na uku wanda za a ce haliyan bai taɓa wata alaƙa da shi ba, ba a yi shi ba a bayansa, ba a yi ba, ba a yi ba inda shi cewa na ne ba a yi shi ba. In dai bayan ya zo ya yi alaƙa da shi, ko ya samu wani izini daga baya ya samu, amma da muridin sani kowaye. Saboda haka da aka kama wannan ne wannan magana ca a datse a ce malam yana an banda Shehu Abdulkadir waye kaza, an banda Shehu Abdulkadir, wannan waƙi'i ne ya jawo, ba ta asubanci ba ne. Waƙin kuma na gaya muku, kuma abin sha'awar kun san ƙasar ɗin ma yanzu shi ma an kawo min shi ɗazu, shi ma wanda ya jawo wannan magana an kawo min shi kuma ya fita tarwai. A'a, a'a, ba a haka. Ai ba wuta mu kashe wuta muke, ba ma kunna ta. Wannan ma ɗin da abin da ya sa na yadda a saki, saboda ciki babu wani abu da ya kushi kowa. Kawai abin da yake nunawa zai nuna hawa waɗanda ake datsewa maganganun shoman nasu dan a ɓata shi, su ji daga abin da yake waƙi iya a aikace, ya fito da kansa a aikace, da kuma ƙasar ɗin nan kowa ya sa ya ci. To mu rainan da ya mana kenan, ba wai a nan gun yayi kara ba, a ɗaka ba haka yake koya mana. Wannan kuma koyar wacce ta sa nake ta wannan abin da nake har wasu ke ganin rashin sanin ciwon kai ne, ba haka ba ne, yarinta ce, ba haka ba ne. Sai dai mutum ya gan shekaru amma ba wayo ba. Rabbana atina fid dunya hasana.
A saurari bayanai kenan bayan an gama karatu daga bakin Sheikh Malam Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Domin ƙarin bayani sai ka buga wayar telefon 08091274707. An yi wannan kasa ne ranar 28 ga watan 6 2013 daga hukumar Layin Entertainment Recording Center, bakin titin Alfindiki. Assalamu alaikum.